Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Ni ba hatsabibi ba ne, kuma ban dogara da komai ba face Ubangijina. Sunana Hasnalu Ibn Bashiriya, ni ma abocin addinin Musulunci ne, kuma ba wani abu ba ne ya kawo ni nan ba face neman mahaifina wanda ya baro can nahiyarmu kimanin shekaru 20 baya, tun ban fi shekara 5 ba a duniya, domin ya zo ya yaɗa addininmu na Musulunci a nahiyoyin da ke wannan ɓangare. Tun da mahaifin nawa ya baro gida a wancan lokaci kawo zuwa yanzu bai koma ba, kuma ba a ji ɗuriyarsa ba. Ni burina kawai shine na sani ko yana rai ko kuma ya mutu. Idan ma ya mutu, zan so a ce ko da kabarinsa ne na gani. Na sami labarin cewa gaba ɗayan mutanen da ke wannan nahiyoyi sun tsani addinin Musulunci kuma sun yi imani da tsafi game da bautar gumaka. Don haka ana sa ran cewa lallai su ne za su kashe mahaifina. Tunda na taso na fara wayo, mahaifiyata take bani wannan labari, ni kuma daga sannan sai na ƙudiri aniyar sai na zo wannan nahiya na sauya wa mutane addininsu da rayuwarsu, na ɗora su akan tafarkin gaskiya, domin duk addinin da suke yi addini ne na ƙarya. Tsafin da suke yarda da shi shirka ce kuma ɓata mabayyani, domin Ubangijin Musulunci shine Ubangijin da ya fi cancanta a bautawa, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, kuma shine ya halicci mutum da aljan, ba don komai ba sai domin su bauta masa a doron ƙasa. Amma sai suka bijire masa, suka kama bautar waninsa, suna aikata kafirci da alfasha a bayan ƙasa. Lokacin da jarumi Hasnalu Ibni Bashiriya ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Ursiya ta cika da tsananin mamaki fiye da koyaushe, ta dube shi ta ce, "Yanzu kai ta yaya za ka iya aiwatar da wannan abin da ya gagara mahaifinka?" Ko da jin wannan tambaya sai Hasnalu ya yi murmushe ce, "Ai na gaya miki tun farko, ni da Ubangiji na na dogara. Tun da har kika ga mahaifina ya kasa jaddada addinin Allah a wannan nahiyoyi na, to Allah ne bai nufe shi da dacewa ba, amma ni ina sa ran samun dacewar." Ursiya ta yi shiru tana tunani da nazarin al'amarin gaba ɗaya a cikin zuciyarta, sannan ta ɗago kai ta dube shi ta ce, "Yanzu yaya za a yi na gamsu cewar wannan addini naka gaskiya ne, kuma Ubangijinka shine mafificin dukkanin wani ubangiji?" Hasnalu ya sake murmushi a karo na uku, sannan ya ce, "Aini in dai muna tare da ke, to da sanu zaki gaskata hakan." Kurse ta ce, "Ni kuwa idan har na gamsu cewar addininka shine addinin gaskiya, to zan kai ka inda za ka yi abin da zai sa gaba ɗaya mutanen da ke wannan nahiya su karɓi addininka, kuma na yi maka alƙawarin zan sa a bincika labarin mahaifinka. Idan ma yana rai, zan sa a nemo shi a duk inda yake." Ko da jin wannan batu sai Hasnalu ya cika da mamaki game da murna, ya dubi Hursi ya ce, "Ke kuma wace ce a wannan nahiya har da kike tunanin zaki iya mini wannan taimako?" Hursiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Sunana Gimbiya Hursiya, kuma na kasance kanwa ga Sarki Dujalu, sarkin da gaba ɗaya nahiyoyin nan babu kamar sa a ƙarfin tsafi, mulki, jarumtaka da arziki, face wani sarki da ake kira Maharas. A yanzu haka dakarun Sarki Dujalu da dakarun Sarki Maras suna can a bakin wani teku da ake kira Bahar Sufiya suna ta gabza yaƙi." Nan da Usiya ta kwashe labarin duk abin da ke faruwa, ta zayyanewa jarumi Hasnalu har da makasudin wannan yaƙi, wato akan ɗauko takwabin Saiful Jara, saboda kowane sarki yana da burin ya mallaki kayan yaƙin mazan jiya domin ya sami damar mulkar mutanen duniya gaba ɗaya. Yanda Usiya ta gama baiwa jarumi Hasnalu wannan labari, sai cika da tsananin mamaki bisa yadda mutane suka yi imani da ƙarya da tsafi. Sannan kuma sai ya kamu da farin ciki domin yana ganin cewa ya sami hanyar da zai jaddada addinin Allah a wannan nahiyoyi. Kursiya ta dubi Hasnalu cikin nutsuwa, ta ƙare masa kallo, ta ga bai kasance wani ƙaton mutum ba mai ƙirar sadaukai, kuma gashi ya ce shi baya tsafi. Don haka sai ta fara tunani a ranta cewar ta yaya zai iya yin wannan abin jarumtaka wanda har zai sa mutane su amince da shi su karɓi addininsa. Tabbas in dai zai je bakin tekun Bahar Sufiya ya ɗauko takwabin Saiful Jara a ƙarƙashin tekun, kowa ya gani da ya tsaye da yaƙin gaba ɗaya, kuma dole ne a gaskata ubangijinsa. Tana cikin wannan tunani ne suka hango aljani Radiyan ya taho da gudu zuwa gare su dugul-dugul kamar zai kife ƙasa saboda gajarta. Har jarumi Hasnalu ya zara takobinsa zai afka masa, sai Ursiya ta sha gabansa ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Mayar da takobinka, ai wannan abokin tafiya ta ne.
In ba don shi ba, da ban zo nan ba, har ma na sadu da kai. Nan take aljani Radiyan ya ja Hursiya gefe ɗaya suka kama kuskus, ya dube ta cikin alamun tsoro kamar a ce ƙyat ya fita da gudu. Jikinsa na tsuma ya ce, "Shin kin tabbatar da cewa mutum ne wannan ba aljani ba?" Hursiya ta kyalkyale da dariya ta ce, "Na tabbatar mutum ne." Nan take ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninta da jarumi Hasnalu ta zayyane masa. Kurji haka sai aljani Radiyan ya murtuƙe fuska ya dube ta cikin fishe ce, "Saboda me zaki gaskata zancen ma'abucin addinin musulunci, mutanen da suka kasance abokan gabar mu tun iyaye da kakanni? To ki sani cewa ba mu da makiya sama da waɗannan mutane, kuma duk abin da ya gaya miki zancen banza ne, babu gaskiya a cikinsa. Kada kyawun wannan saurayi ya ruɗe ki, ki zo ki aikata abin da zaki jefa mu a cikin da na sani." Sada Gimbiya Hursiya ta ji wannan batu sai ta yi ajiyar zuciya kuma ta yi shiru tana tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Sannan ta dubi aljanin Radiyan ta ce, "Dole ne na jarraba wannan saurayi na tabbatar da gaskiyarsa ko rashinta kafin na ƙi bashi yadda ta. Ai masu iya magana sun ce ranar wanka ba a ɓoye cibi, kuma sun ce sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Kawai mu ci gaba da wannan tafiya tare da shi har mu ƙura ƙaryarsa." Ko daga faɗa kan sai Hursiya ta rabu da aljanin Radiyan ta je wajen Hasnalu ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Ni da abokin tafiyata mun amince za mu tafi tare da kai har zuwa filin daga inda ake fafata yaƙi, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine dole ne ka yi abubuwan al'ajabi guda uku waɗanda za su nuna mana cewa ka cika jarumi kuma Ubangijinka shine Ubangijin gaskiya." Sada jarumi Hasnalu ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, "Na yi imani da Ubangijina 100%, don haka na san cewa zai bani ikon haye wannan sharaɗi da kuka gindaya mini. Ni ma bisa sharaɗin idan har na yi wannan abubuwa da kika sharaɗanta min za ki karɓi addini na." Hursiya ta yi murmushi ta ce, "Na amince zan karɓi addininka matuƙar ka yi abubuwan da na sharaɗanta maka. Mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura." Ko da gama faɗa haka sai jarumi Hasnalu ya mayar da takobinsa cikin kufe kuma ya nannaɗa buzunsa ya goya shi a bayansa ya ɗaure, sannan ya dubi aljani Radiyan ya ce, "Wace hanya za mu bi ta kai mu zuwa bakin tekun na Bahar Sufiya inda ake yaƙin?" Radiyan ya yi nuni da hannunsa zuwa yamma ya ce, "Nan za mu bi." Nan take Hasnalu ya wuce gaba yana karanta waɗansu addu'o'i na musamman cikin zuciyarsa. Kursiya na biye da shi dab da dab, sannan aljani Radiyan sai Najib a bayansu. Nan fa suka ci gaba da kutsawa surƙaƙiya, duhuwoyi, kwazazzabai, fadamu, suka yi ta tafiya tamkar ba za su daina ba. Wani lokacin sukan jiyo kukan manyan dabbobin daji a can nesa, wani lokacin kuma sai su ji kamar a gabansu dabbobin ke kukan, amma wani iko na Allah har suka shafe kusan rabin sa'a suna tafiyar ba su yi arba da muguwar dabba ko guda ɗaya ba. Banda kukan dabbobi ma sukan jiyo gurnani irin na dodanni da aljanu waɗanda ya sa aljani Radiyan da Hursiya suka tsorata ainin jikinsu ya kama tsuma, amma sai suka ga shi jarumi Hasnalu da Najib ko gezau ba su yi ba. Kawai sai ci gaba yake da tafiyarsa tamkar a cikin gari yake ba a daji ba. Kwatsam sai suka shigo cikin wani wuri mai wani irin yanayi na ban tsoro. Waɗansu irin dogayen bishiyoyi ne a wajen masu tarin dogayen jijiyoyi da suka zubo ƙasa tun daga sama, sannan akwai ruwan wata ƙorama a wajen wanda ke kwararwa daga kan duwatsu. Bugu da ƙari sai suka ga bishiyoyin ayaba da yawa a wajen, kuma ga su an tsitsinka ayabar. An ci wata an zubar da wata a ƙasa, ga ta nan a ko'ina birjik. Kwar suka yi arba da wannan wuri sai jarumi Hasnalu ya tsaya can kuma ya juyo ya yi wa Hursiya nuni da su tsaya kuma su yi shiru. Nan take kuwa suka bi umarninsa. Hasnalu ya zaro takwabinsa a hankali daga cikin kufenta don kada a ji sautin fitowar tata. Sannan ya kama kallon gabas da yamma, kudu da arewa, yana nazarin hanyar da ya kamata su bi su ci gaba da tafiya. Amma sai ya ga hanya ɗaya ce jal, dole ne su bi ta cikin wani ƙaton kogon dutse mai duhun gaske. Nan fa Hasnalu ya ji a jikinsa cewa lallai ba za a rasa wani mugun abu ba a cikin kogon, kuma gashi duhu ne ɗunɗum a ciki. Suna shiga abin da ke ciki zai iya cutar da su ba tare da sun gan shi ba. Nan fa Hasnalu ya fara tunanin dabarar da zai ya sa duk abin da ke cikin kogon ya fito waje a yi gaba da gaba. Nan take kuwa dabara ta faɗo masa, ya ɗaga kansa sama ya wangame baki ya kwaɗa kabbara da ƙarfi. Ai kuwa sai dajin gaba ɗaya ya amsa kuwa. Duk wani abu da ke dajin sai da ya razana, tsuntsaye suka kama tashi suna sauya sheƙa, dabbobin da ke cikin rami Suka kama fitowa suna karo da masu ƙoƙarin shiga saboda ruɗewa. Ai kuwa a sannan ne suka ji cikin wannan kogon dutse ya ruɗe da wani irin gurnani mai yawa da ƙarfi. Al'amarin da ya matuƙar razana aljani Radiyan da Gimbiya Wursiya kenan. Kafin ƙiftawar ido sun ruga baya zuwa cikin duhuwar bishiyoyi. Suna leƙen Hasnalu domin su ga abin da zai faru gare shi. Hasnalu ya riƙe takwabinsa da hannu biyu yana mai gyara tsayuwarsa a lokacin da wannan mugun gurnani ya ci gaba da ƙaruwa gami da wani irin takun sawaye tamkar giwaye ne ke shirin fitowa daga cikin kogon dutsen, wanda har ya fara haifar da 'yar girgizar ƙasa. Kai, ni ma ganin wannan abu ne yasa na koma bayan bishiya na laɓe. Hakan bai sa jarumi Hasnalu ya razana ba ko ya yi yunƙurin ja da baya. Kwatsam sai ga rundunar waɗansu birrika manya-manya masu tsananin tsawo da kaurin gaske gami da tsananin muni. Adadinsu ya kai kusan 100, suna da zarazaran farata a hannayensu masu kaifi da tsini tamkar wuƙaƙe. Duk da cewar jarumi Hasnalu yana da dakakkiyar zuciya, sai da ransa ya sosu ya fara tunanin cewa lallai fa ya gamu da gamansa. Kursiya da aljani Radiyan kuwa suna hango waɗannan birrika suka firgice, suka kwanta a ƙas cikin duhuwar ciyawa kuma suka ɗauke numfashinsu tamkar ba su da rai. Ni kaɗai ne nake numfashi. Sai jarumi Hasnalu. Lokacin da birrikan suka ga bil'adama ne guda ɗaya rak a gabansu kuma riƙe da makami, babu alamar tsoro a tare da shi, sai su ma suka tsaya cak suna kallonsa saboda mamaki, domin kuwa shi ne mutum na farko da ya taɓa yin arba da su a dajin bai haukace ba ko ya sulale ƙasa sumamme ko kuma ya yi ƙoƙarin guduwa. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin birrikan da Hasnalu har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Duk sa'ad da ya yi arba da jajayen idanun birrikan masu ban tsoro da tsananin ja tamkar an gasa ɗan buɗa a cikin wuta, sai ji kamar jiri na ɗibarsa. Nan take Hasnalu ya fara karanta addu'o'i na neman tsari domin ya fuskanci cewar suna da ƙofi a tare da su. Sannu hankali birrikan suka fara rarrabuwa suna yi wa Hasnalu ƙawanya. Shi kuwa sai ya ci gaba da tsayuwa a inda yake, ko motsi bai yi ba. Kawai ma sai ya rufe idanunsa ya ɗaga takwabinsa sama sosai. Tsininta na kallon sararin sama. Al'amarin da ya ɗan tsorata birrikan kenan yasa suka kasa afka masa farar ɗaya. Suka rinka kusantarsa da kaɗan-kaɗan. Kursiya da aljani Radiyan da ke ɓoye suna kallon abin da ke faruwa kuwa, sai su ma suka sake cika da mamaki irin wannan da ke wa zuciya irin ta jarumi Hasnalu, kuma suka ci gaba da zuba ido domin su ga irin gumurzun da za a yi tsakaninsa da birrikan. Kamar haɗin baki sai birrikan suka yunƙura gaba ɗayansu a lokaci guda suka afka masa da nufin su yi masa gutsun-gutsun, kowa ya ja rabansa. Ai kuwa sai suka kai wa iska sara da suka, domin tuni Hasnalu ya daka tsalle sama tamkar an harba kibiya. Kafin su ɗaga kawunansu sama ya yi alkafira a saman kansu ya dawo ƙasa. Hannunsa na riƙe da takwabin. A sannan ne ya fara gididdiba su yana sare musu kawuna. Yana duruwa ƙasa kuwa ya ci gaba da saransu cikin baƙin zafin nama irin wanda ɗan adam bai taɓa gani ba. Yana saransu da sukarsu yana ƙwala kabbara. Sai dai kaga sassan jikin birrikan na shawagi a sama ko kuma kaga hanjin cikinsu na bulutsuwa waje suna faɗuwa ƙasa matattu. Ko da birrikan suka ga Hasnalu ya yi musu mummunar barna kuma gashi a tsakiyarsu, amma sun kasa koda ya kusar jikinsa. Sai suka fusata ainun kuma suka haukace suka rinka jijjigo bishiyoyi daga cikin ƙasa suna kai masa duka ta ko'ina. Hakan ne ɗaya daga cikinsu ya sami nasarar kwaɗa masa bishiya a ƙirji. Saboda ƙarfin dukan sai da Hasnalu ya yi sama bayansa ya gwaru da jikin wata bishiya. Take ya yi aman jini a lokaci guda kuma tsinin reshen bishiyar ya soke shi a haƙarƙarinsa na hagu. Hasnalu ya kwala kabbara mai ƙarfi a lokacin da ya suɓuto ƙasa sakamakon tsananin zafi da zugin da ya ji. A galabaice ya faɗo ƙasa, ai kuwa sai birrakan suka afka masa domin su cinye shi ɗanye. A lokacin ne hankalin Gimbiya Ursiya ya dugunzuma ainun bisa mamaki, sai ta ji hawaye ya suɓuto mata bisa ganin Hasnalu zai halaka. Ba zato ba tsammani sai kawai ta ga Hasnalu ya miƙe tsaye zumbur, ya ci gaba da yaƙar birrikan yana gididdiba su da takwabinsa yana ƙwala kabbara. Wannan karon ma sai ƙarfinsa da ƙarfin namansa ya ninka na farko, duk da cewar jini na zuba a haƙarƙarinsa inda ice ya soke shi. Wohoho, nan fa kasuwar ɗaukar rai ta kama ci. Duk inda jarumi Hasnalu ya sa gabansa sai dai kaga birrikan na zubewa ƙasa matattu. Lokacin da wuya ta kai wuya, Birrukan suka ga cewa Hasnalu ya kusan ƙarar da su, sai suka fara ƙoƙarin guduwa, shi kuwa sai ya rinka ƙure musu gudu yana rafkewa. Girman birrukan da ƙarfinsu duk sai ya zama na banza. Dama an ce in ka ji ana gaƙi gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Hasnalu ya ci gaba da saran birrukan, suna ihu da kururuwa, suna faɗuwa ƙasa matattu, har sai da ya ƙarar da su gaba ɗayansu, ya zama cewa ko ɗaya bai tsira da rayuwarsa ba. A sannan ne jiri ya ɗebe shi ya sulale ƙasa sumamme. Ai kuwa sai Gimbiya Hursiya ta yi wuf ta fito daga inda take ɓoye, ta ruga da gudu zuwa kan Hasnalu. Shi ma aljanin Radiyan da Najib sai suka fito daga maɓoyarsu, suna waige-waige cikin alamun tsoro, gani suke kamar akwai sauran birrukan a ɓoye ba su mutu ba. A lokacin da jarumi Hasnalu ya farfaɗo daga suman da ya yi, yana buɗe idanunsa ya tsinci kansa bisa cinyar Gimbiya Hursiya, idanunta cike da ƙwalla. A firgice ya miƙe zaune zumbur yana mai kallonta cikin mamaki, sannan ya dubi raunin da ke haƙarƙarinsa, ya ga an sa masa magani kuma an ɗaura wajen da ƙyallen rigar Hursiya. Ko da Hursiya ta ga Hasnalu ya miƙe zaune, sai ta kamu da tsananin farin ciki, ta dube shi cikin murmushi mai taushi ta ce, "Godiya ta tabbata ga Ubangijinka wanda ya baka nasara da sa'a akan wannan mugayen birrika." Ko da jin wannan batu sai jarumi Hasnalu ya ji gaba ɗaya tsika jikinsa ta tashi. Nan take a karon farko a rayuwarsa ya ji ya mace ta burge shi bisa dalili biyu. Dalili na farko shine ganin ƙwalla a idanun Hursiya a lokacin da ya farfaɗo daga suma, wanda ya tabbatar masa da cewa tana cikin tsananin damuwa bisa halin da ya shiga. Dalili na biyu shine tun da ya shigo wannan nahiyoyi tsawon shekara guda da rabi, ya ratsa ta cikin birane da garuruwa babu adadi, amma bai taɓa haɗuwa da wanda yayyabo ga Ubangijinsa ba face Gimbiya Hursiya. Kawai sai Hasnalu ya ji ƙaunar Hursiya ta shige shi farat ɗaya, abinda ko a mafarki bai taɓa faruwa a kansa ba. Cikin murmushi Hasnalu ya dubi Hursiya ya ce, "Madalla da wannan 'yar sarki wacce ta ceto rayuwata. Hakika ban san irin godiyar da zan miki ba, domin na lura da irin jinin da ya zuba a jikina, irin jinin da ya zuba a jikina mai yawa ne, kuma in ba don kin tsaida shi ba, da wataƙila yanzu na daɗe da mutuwa." Ko da jan haka sai ita ma ta maida masa martanin murmushi ta ce, "Ai asarar irinka guda ɗaya a cikin al'umma gwara a yi asarar gari guda. Da farko dai kaga kai kyakkyawa ne, irin wanda sai an tara kyawawa dubu ba a samu kamar ka ba. Kai gwarzo ne a cikin jarumai, mai jarumtakar da sai an tuna, domin na fuskanci cewa ko ɗan uwana Sarki Dujalu iyakar irin jarumtakar da zai iya kenan, ga dukkan alamu ma sai ka fi shi. Ya kai wannan jarumi, kai sani cewa kai ne saurayi na farko da ya taɓa burge ni a rayuwata, kuma in ban da ɗan uwana Sarki Dujalu babu wani ɗa namiji wanda jikina ya haɗu da nasa sai kai. Ni kaina na yi matuƙar mamaki bisa yadda aka yi har na ji na aminta da kai tamkar ka kasance ɗan uwana na jini." Duk wannan hira da su Hasnalu ke yi, aljani Radiyan na zaune a gefe ɗaya a bayansu, yana kallon su da sauraron su, amma zuciyarsa sai ta farfasa take kamar za ta ƙone, saboda ya fahimci cewar da sannu jarumi Hasnalu zai ja ra'ayin Gimbiya ta karɓi addininsa, kuma akwai alamun cewa za su iya faɗawa cikin tarkon soyayya. Nan fa hankalin aljani Radiyan ya dugunzuma ainihin, ya fara tunanin hanyar da zai bi ya lalata alaƙar tasu, ko kuma ya ɗauke Hursiya su ɓace wa jarumi Hasnalu. Hasnalu ya dubi Gimbiya Hursiya ya ce, "Ya ke wannan ‘yar sarki, ki sani cewa ni ma ke ce mace ta farko da jikinta ya haɗu da nawa, wanda yin hakan haramun ne a addinina. Kasancewarki ba matata ba ko muharramata, babu wani ɗan adam ko aljan da ya taɓa ceton rayuwata sai ke. A gaba ɗaya nahiyoyin da ke nan ke ce mutum ta farko da ta yi yabo ga Ubangiji na. Yanzu abin da nake so ki fahimta shine duk wannan gagarumar jarumtaka da kika ga na yi har na sami nasarar kashe birrukan nan ba wai tsagwaron ƙarfin damtse na ba ne ko dabara ta ba, taimako ne daga Ubangiji na. Shin yanzu kin gamsu cewa Ubangiji na shine Ubangijin gaskiya, ko kuwa har sai na cika sharaɗi na yi abubuwan al'ajabi guda uku?" Sa da Gimbiya Hursiya ta ji wannan tambaya sai ta juya da baya ta dubi aljani Radiyan, shi kuma sai ya mata nuni da idanunsa kar ta ce ta gamsu. Hursiya ta juyo ta fuskanci Hasnalu ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Mu bi dai a sannu ka cika ragowar sharaɗin." Ko da jaka sai Hasnalu ya yi murmushi ya ce, "Ya ki Gimbiya, zai fi kyau ki zamo mai ra'ayin kanki ba wai ra'ayin wani ba, kuma ki tabbatar kin yi aiki da gaskiya ba da son zuciya ba. Yanzu sai ki tashi mu ci gaba da tafiya." Ko da haka sai Hursiya ta dubi Hasnalu cikin alamun tsoro ta ce, "Ai abu ne mai haɗari mu ci gaba da wannan tafiya a haka, kana tare da ɗanyen ciwon da yake jikinka. Akwai buƙatar ka."
Ka yi jinya ko da tsawon sa'a 12 ne. Ko da haka sai Hasnalu ya yi murmushi ya ce, "Yanzu kina nufin ki ce idan na ci gaba da tafiya a haka wani abu zai iya taɓa lafiyata kenan?" Hursiya ta ce, "Ai ba ma taɓuwar lafiyarka ba, idan har ka ci gaba da tafiyar a haka sai ma ka rasa rayuwarka." Ko da haka sai Hasnalu ya sake murmushi a karo na biyu, kawai sai ya karanta wata addu'a ya tofa a kan raunin nasa, sannan ya miƙe tsaye ya dubi Hursiya da Radiyan ya ce, "To ni zan ci gaba da tafiya, ko ku tashi mu tafi tare ko kuma ku same ni a gaba." Yana gama faɗa hakan sai ya juya ya kama hanya ya nausa cikin wannan kogon dutse mai duhu wanda birrukan nan suka fito daga ciki. Ko daga naka sai Hursiya da aljani Radiyan ma suka tashi da sauri suka bi shi, sai da suka shafe rabin sa'a suna tafiya a cikin kogon dutsen ba su haɗu da komai ba face ƙwarangwaloli na sassan jikin bil'adama wanda waɗannan birrika suka ci. A sannan ne suka gane cewa wannan kogon dutse gari ne guda na birrika. Suna fitowa daga cikin kogon suka tsinci kansu a cikin wani sabon dajin kuma sai suka hango cibiyar tekun Bahar Sufiya. Ruwa na ta fanjam-fanjam kamar zai zo inda suke tsaye ya shafe su. Nan take kuma suka rinka jiyo sautin ihun mazaji a can ƙasa-ƙasa, alamar cewa har yanzu yaƙi ake yi a can bakin tekun. Ko da ji wannan sauti sai Hasnalu ya waigo da sauri ya dubi Hursiya. Sai ya ga Hursiya ta tsugunna a ƙasa tana haki saboda gajiya. Shi ko aljanin Radiyan sai ya koma can gefe ɗaya ya zauna ya fara sabon tunani. Hasnalu ya matsa kusa da Hursiya ya dube ta ce, "Ga dukkan alamu dai muna dab da riskar inda ake yin wannan yaƙi. Ai sai ku zo mu ƙarasa da sauri." Ko da jaka sai Hursiya ta dube shi cikin alamun tsananin mamaki ta ce, "Kai wani irin mutum ne wanda baya gajiya? Ni abin da yake bani mamaki ma a dangane da kai shine yadda ka kasa sarewa alhalin akwai rauni a jikinka." Tana gama faɗin hakan sai ta dubi raunin nasa, ai kuwa sai ta sha mamaki domin raunin ya ƙame har ma ya bushe, tamkar ya daɗe a jikinsa ba sabo ba ne. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Hursiya kenan, ta dubi jarumi Hasnalu ta ce, "Yaya aka yi wannan raunin naka ya warke da gaggawa haka kamar ma ba yau ka same shi ba?" Ko da ji wannan tambaya sai jarumi Hasnalu ya yi murmushe ce, "Wannan shine iko irin na Ubangiji na, don haka yanzu na cika sharaɗi na biyu da ke tsakaninmu, saura sharaɗi na uku, wanda daga shi sai ki karɓi addini na kamar yadda muka yi alkawari." Hursiya ta yi murmushi ta ce, "Tabbas zancen ka dutse ne." Lokacin da aljanin Radiyan ya ji haka sai hankalinsa ya ƙara dugunzuma, ya tabbatar da cewa lallai idan bai ɗauki matakin gaggawa ba akan jarumi Hasnalu duk shirinsa zai wargaje. Hasnalu ya zauna dab da Hursiya ya dube ta ce, "Ina ganin dai cewa yanzu tafiyar da ta rage mana mu riski bakin tekun nan inda ake wannan yaƙi bata wuce ta rabin sa'a ba, tunda daga inda muka taho nan kun ce mini tafiyar sa'a guda ce, kuma gashi mun shafe kusan rabin sa'a a iya tafiyar da muka yi." Hursiya ta murmushi ta ce, "Ga babbar alama mun jiyo sautin ihu mazaji daga can filin dagar gami da ƙarar karafkiyar ƙarafa. Sai dai abin da ya bani mamaki shine ban ji ƙarajin aljanu ba da rurinsu, wanda shine ya kamata ya fi amsa kuwa da cika kunne." Kwarje wannan batu sai Hasnalu ya jinjina kai ya ce, "Ai kuwa in dai akwai aljanu a wannan yaƙi kuma gashi ba ma jiyo rurinsu daga nan, to duk yadda aka yi an kashe su gaba ɗayansu." Hursiya ta jinjina kai ta ce, "Ƙwarai kuwa na yarda da zancen ka, in kuwa haka ne kaga kenan yaƙin ya zo da sauƙi yanzu tunda ya zama tsakanin mutane kawai, kuma lallai ana dab da ƙare shi, don haka zai fi kyau mu tashi mu ƙarasa can ɗin da sauri." Ko da wannan batu sai aljani Radiyan ya ta karkare ya bushe da dariya. Al'amarin da ya sa Hasnalu da Hursiya da Najib suka juyo da sauri kenan suka dube shi cikin mamaki. Hursiya ta ce, "Ya kai Radiyan, menene dalilin yin wannan dariya taka?" Maimakon Radiyan ya bata amsar tambayar da ta yi masa, sai ya sake bushewa da dariyar a karo na biyu. Lokaci guda kuma ya murtuƙe fuska ce, "Yanzu nan ni ma na yi bincike a cikin madubin tsafi na, na ga cewa lalle an kashe gaba ɗayan aljanu da ke wannan tsibiri na kogin Bahar Sufiya. Babu wani sauran aljani a wannan daji gaba ɗaya face aljani Raugatul Agwanu da ni. Yanzu kuma gashi zan riga Raugatul Agwanu zuwa bakin tekun, tunda shi yana can yana bacci bai farka ba, tunda a halin yanzu sihirin tsafi ya daina aiki a can filin yaƙin, babu wanda ya isa ya gani. Kun ga kenan zan iya zuwa na shiga cikin tekun salin alin ba tare da wani ya ganni ba, na lalubo inda takwabin Saiful Jara take. Da zarar na ɗauko ta shikenan na zama sarkin duniya, kuma yanzu zan ɓace muku da gani, babu yadda za ku yi da ni. Burina na biyu shine na mallake ki, ki zama abar ɗebe mini kewa kamar yadda Shalbirat ta ɗebe wa aljani Raugatul Agwanu kewa a tsawon shekaru 17. Kin ga idan na mallake ki babu mai iya raba mu har abada, sai dai ajali.
Tunda na mallaki takwabin Saiful Jara, na zama sarkin duniya. Sada aljani Radiyan ya zo nan a zancensa, sai takaici ya lulluɓe Gimbiya Hursiya har idanunta suka ciko da ƙwalla. Ta dube shi ta ce, "Ashe dama yaudara ta kai kenan, wannan shine nufinka a cikin wannan tafiya, ban sani ba. Hakika ka cika maci amana, shugaban azzaluman duniya." Da ji haka sai aljanin Radiyan ya ci gaba da kyalkyale dariyar mugunta. Ita kuma Gimbiya Hursiya sai ta ci gaba da kukan baƙin ciki. Kawai sai ta ji jarumi Hasnalu ya kira sunan aljanin Radiyan yana mai daka masa tsawa, ce, "Ya kai Radiyan, kai duk abin da ka ga dama, da izinin Ubangiji na ba za ka sami nasara ba." Ko da gan faɗa hakan sai Hasnalu ya zauna a ƙasa dirshan gaban Gimbiya Hursiya, ya tankwashe kafafunsa kuma ya rintsa idanunsa ya kama karanta wata addu'a. Shi kuwa aljanin Radiyan sai ya ci gaba da kyalkyale dariyar mugunta a lokacin da hankalin Hursiya ya dugunzuma ainihin. Tsoro ya baibaita jikinta ya kama karkarwa. Aljani Radiyan ya ci gaba da kyalkyale dariyar har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Kwatsam kuma sai ya girgiza ya zama guguwa, guguwar ta yi kan Gimbiya Hursiya za ta sure ta. Cikin zafin nama jarumi Hasnalu ya zara takwabinsa ya kai wa guguwar sara ba tare da ma ya buɗe idanunsa ba. Kawai sai suka ji aljani Radiyan ya rusa uban ihu, sai jin ƙarar faɗuwarsa ƙasa suka yi. Hasnalu ya buɗe idanunsa ya ga gawar Radiyan a gabansa, gangar jikinsa ta rabu gida biyu. Kurgin Hursiya ta yi arba da gawar Radiyan a gabanta, sai ta rungume Hasnalu ta fashe da kukan murna tana mai yi masa godiya bisa ceton rayuwarta da ya yi daga sharrin aljani Radiyan. Cikin sauri Hasnalu ya janye jikinsa daga cikin nata ya ce, "Ai ba ni ne abin godiya ba, face Ubangiji na. Washin kin manta ne cewa a baya ke ma kin ceci rayuwata? Ai babu buƙatar ki yi mini godiya." Hursiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Saboda me ba zan yi godiya ba ga abin ƙaunata? Ya kai Hasnalu, kai sani cewa a rayuwata na fidda tsammanin zan iya samun masoyi a duniya banda ɗan uwana Sarki Dujalu, amma da na sadu da kai sai na gane ba haka bane. Ina mai tabbatar maka da cewa a lokacin da na fara ƙyallara ido na ganka, nan take na ji wani abu ya soki ƙahon zuciyata. Ban gane ko menene wannan abu da ya soki zuciyata ba, sai bayan mun ci gaba da tafiya na gane cewa so ne gami da haɗuwar jini. Kai ne namijin farko da ya burge ni a rayuwata har na ji na daina burin na bar duniya." Ko da wannan batu sai jarumi Hasnalu ya yi murmushi ce, "Ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa tun daga lokacin da kika ceci rayuwata, kika tsaye da jinin da ke zuba a cikina, kuma naga kina hawaye saboda damuwa bisa halin da na shiga, kuma kika gode wa Ubangiji na sakamakon farfadowata, sai na ji nan take ni ma son ki ya shige ni. Tabbas na yi matuƙar mamaki yadda aka yi na kamu da son ki, saboda a can garinmu na ƙi yadda na baiwa kowace ‘ya mace soyayyata, saboda na ƙudirce a raina cewa sai na cika burin mahaifina da ya kasa cikawa, na jaddada addinin Musulunci a wannan nahiyoyi naku, sannan zan yi aure kuma bayan na ga inda kabarin mahaifin nawa yake, ko kuma na sami labarin yadda aka yi ya mutu. Ina ji a jikina cewa a sanadiyarki zan cika burin nawa, kuma da izinin Ubangijina sai kin zama matar aure bisa ka'idar addinina." Sa'ad da Hasnalu ya zo nan a zancensa sai Gimbiya Hursiya ta cika da tsananin farin ciki, ya dube shi cikin murmushi ta ce, "Ya kai abin ƙaunata, kai sani cewa a halin yanzu ka cika shari'ina na ukun da ke tsakaninmu, tunda ka yi gagarumin abin al'ajabi da ka kashe munafuki aljani Radiyan da ƙarfin Ubangijinka. Ni ga nauce ba jiyau ba, don haka na ba da gaskiya ga addinin Musulunci, don haka yanzu sai ka shigar da ni cikin addininka." Ko da wannan batu sai shi ma jarumi Hasnalu ya cika da tsananin farin ciki ba tare da ɓata wani lokaci ba, nan take ya yi mata kalmar shahada ta maimaita. Faruwar hakan ke da wuya sai Hasnalu ya miƙe tsaye ya mayar da takwabinsa cikin kufenta, suka nausa e zuwa cikin daji da sauri gudu-gudu suka bar gawar aljani Radiyan a nan. Ni kuma ko da na ga haka sai na ɓace na bayyana a can sansanin yaƙi. A can sansanin yaƙi kuwa, lokacin da tsanani ya kai tsanani, sai labari ya sha bamban, domin kowace runduna ta ɗimauce, hankali ya gushe, sai kashe juna ake yi kuma ragas ake ta yi, ido bai isa ya tantance ɓangaren da ke samun nasara ba. A can ɓangaren Sarki Maras da Sadauki Himalu kuwa abin babu kyan gani, domin kowannensu ya sara abokin gwaminsa sau aƙalla bakwai bakwai, kowannensu jini ne ke zuba a jikinsa. Tun suna iya kai wa juna harin har suka kasa, da kansu suka zubar da makamansu suka sulale ƙasa cikin wani irin mugun yanayi wanda babu tabbacin za su kai labari. A ɓangaren manyan zakuna kuwa, wato Sarki Dujalu da Jarumi Imnal, abin ya ƙazanta fiye da na kuwa, saboda bayan sun shafe kusan sa'a 3 suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta ba.
ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da ya kusar jikin ɗaya ba. Sai gajiya ta riske su, suka ja da baya, suka yi curko-curko, suna kallon juna suna haki. Babban abin mamakin shine babu wanda yake iya kawo wa ɗaya daga cikin su hari daga cikin mayaƙan. Kai, ba a yarda ma a raɓi kusa da inda suke ba saboda kura ta san gidan mai sanda, amma ni shi kenan dai. Bayan Dujalu da Imnal sun yi kallon kallo cikin hararar juna da mugun nufi a cikin zukatansu har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sai suka sake ruguwa da gudu suka kacame da sabon azababben yaƙi cikin sabon salo. Wannan karon dai kowannensu yana kai sara da suka cikin tsalle-tsalle da kwance-kwance, kuma har da kai naushi da bugu da hannu da ƙafa. Faruwar hakan ke da wuya sai rawa ta sauya tunda kiɗa ya sauya. Nan take suka fara samun damar cutar da juna. Duk sa da Sarki Dujalu ya sami nasarar naushin Imnal a fuska, kafin ya ƙara kai masa wani naushin, shi ma Imnal ya rama. Nan da nan suka haɗa wa juna jini da majina, suka fara lugugwita juna. Haka ne Sarki Dujalu ya shammaci Imnal, ya soka masa takobi a gefen saman ƙirjinsa har sai da takobin ta bullutso ta gadon bayansa. Imnal ya kwarara uban ihu saboda tsananin zafin da ya ji. Dujalu ya sa ƙafarsa ya doki ƙirjin Imnal, jini ya yi tartsuwa, kuma Imnal ya yi sama da baya ya faɗo ƙasa cikin tsananin galabaita, yana numfashi da shure-shure alamar rai zai fita. Cikin tsananin murna Sarki Dujalu ya bushe da dariyar mugunta, ya taho zuwa kan Imnal, ya raba kafafunsa, sannan ya sake ɗaga takobinsa da nufin ya caka a cikin Imnal. Ba zato ba tsammani sai kawai ya ga Imnal ya taso zaune. Cikin zafin nama shi ma ya soka masa tasa takobin a ƙirji a daidai inda shi ma ya soke shi ta bullutso har gadon bayansa. Imnal ya daddage iya ƙarfinsa, shi ma ya naushi ƙirjin Sarki Dujalu da ɗaya hannun nasa. Dujalu ya sama a lokacin da takobin Imnal ta zare daga cikin ƙirjin nasa, jini ya kama bulbulowa daga cikin ƙirjin ya faɗo ƙasa magashiyan yana kakari. Imnal ya sake yunƙurawa da nufin ya miƙe tsaye, amma sai jiri ya ɗebe shi ya sake faɗuwa ƙasa ya baje. Nan fa aka rasa wanda zai iya sake tashi tsaye daga cikinsu. Gashi dai suna cikin wani irin mugun hali na dab da mutuwa, amma saboda naci game da taurin rai kowannensu ƙoƙari yake ya sake miƙewa tsaye domin ya je ya ƙarasa kashe abokin gabarsa, amma abu ya gagara. Kai, har ma sai da suka fara jan ciki, kowannensu na ƙoƙarin ya isa inda ɗayan yake. Sai da rage saura bai fita ku uku ba a tsakaninsu, sai duk su biyun suka sume a lokaci guda. A wani lokaci gaba ɗayan dakarun da ke filin yaƙin sun mutu, babu sauran mutum ɗaya daga cikin kowane runduna wanda ya tsira da rayuwarsa. A daidai wannan lokaci ne Jarumi Hasnalu da Gimbiya Ursiya suka ƙaraso filin yaƙin a guje. Tun daga nesa Gimbiya Ursiya ta ga babu mutum ɗaya a tsaye, duk inda ta hanga sai dai ta ga gawarwaki, sai ta fashe da kuka, ta ci gaba da gudu tana kuka tana neman gawar ɗan uwanta Sarki Dujalu. Shi ma Jarumi Hasnalu sai ya shiga duba gawarwakin da ke filin yaƙin ko zai ga wanda ke da sauran rai. Sai da suka shafe rabin sa'a suna dube-dube, sannan a lokaci guda suka zo kan Dujalu da Imnal. Cikin gaggawa suka shiga ƙoƙarin ceto rayuwarsu, inda suka fara tsayar da jinin da ke zuba a jikinsu, sannan suka shiga ɗinke raunukansu da sa musu magani, sai da suka ba su ruwa suka sha, sannan suka farfaɗo suka dawo cikin hayyacinsu. A sanan ne Dujalu da Imnal suka ga Jarumi Hasnalu da Gimbiya Wursiya tsaye a gabansu. Suka cika da tsananin mamaki kuma suka kama kalle-kalle da hange-hange. Suka ga gaba ɗayan filin yaƙin gawarwaki ne, babu sauran rayayyu daga cikin jama'arsu. Ko da Rusiya ta ga ɗan uwanta Sarki Dujalu ya tsira da rayuwarsa, sai ta rungume shi ta kama kukan farin ciki. Shi kuwa Jarumi Imnal a sanan ne hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya fara kuka saboda ya hanga ko ina bai ga Gimbiya Mulaifa ba, kuma bai ga Sarki Maharas ba. Nan take ya ta karkare ya kwarara uban ihu, ya sake fashewa da matsanancin kuka. Ya yi ta yin kukan yana mai dunkula kansa a kas kamar ba zai daina ba. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka hango wani mutum daga can nesa ya miƙe tsaye daga cikin gawarwakin ya tunkaro inda suke yana tangaɗi. Su duka suka zuba masa idanu, sai da ya ƙara matsowa kusa da su suka gane cewa ashe Sarki Maras ne. Gaba ɗayan jikinsa ya rine da jini. Ko da Imnal ya shaida Sarki Maras ne, sai ya miƙe tsaye da ƙyar ya tafi zuwa gare shi. Suna haɗuwa suka rungume juna suka durƙushe ƙasa. Cikin matuƙar ƙarfin hali Sarki Maras ya buɗi baki ya yi magana cikin kunnen Imnal ya ce, "Masoyarka na can baya, gawarwaki sun danne ta. Ban da tabbacin tana rai ko ta mutu." Ko da jin haka sai Imnal ya saki Maras ya sake miƙewa tsaye da ƙyar ya ƙara gaba.
A lokacin ne Sarki Maras ya yanke jiki zai faɗi, sai ga jarumi Hasnalu ya iso gare shi a guje, ya tallafe shi, nan take ya shiga ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Imnal ya ci gaba da tafiya yana tangaɗi yana dube-dube don ya hango inda gawarwaki suka danna Gimbiya Mulaifa. A wannan lokaci Gimbiya Hursiyama tana ta ƙoƙarin danna Sarki Maras domin so yake ya miƙe tsaye ya je ya ci gaba da yaƙar jarumi Imnal. Ko da ta ga ya dage lallai sai ya je ya kashe Imnal ɗin, sai ta daka masa tsawa a karon farko a rayuwarta da shi. Cikin tsananin mamaki da takaici ya koma ya zauna a ƙasa dirshan, ya dube ta sa'ad da hawaye ya zubo masa ya ce, "Ya ke wata, yanzu yau ke ce kike daka mini tsawa akan ina son na kashe maƙiyanmu? Ashe kin manta da duk irin halancin da na yi miki kenan a baya, kuma kin manta da duk irin ƙaunar da nake nuna miki a rayuwa? Shin ba kya kishin birninmu da jama'armu kenan? Ko kuwa kin makance ne ba kya ganin miliyoyin rayukan da muka yi asara da kuma ɗumbin dukiyarmu da ta salwanta a filin yaƙin nan? Yanzu kina nufin shi kenan sai dai burina na son mallakar duniya ya rushe yanzu? Da dai haka ta faru gare ni, gwara ku ƙyale ni na mutu. Bai kamata ku ceci rayuwata ba. Wane ne wancan bakon jarumi da na gan shi tare da ke? Kuma yaya aka yi kika dawo nan filin yaƙin? Alhalin na san aljani Barzalu ya shammace ki, ya ɗauke ki, ya tafi da ke can birninmu." Hursiya ta dubi Sarki Dujalu a lokacin da ta share hawayenta ta ce, "Ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa ka yi mini tambayoyi masu yawa, amma ka yi haƙuri, duk zan baka amsa su nan gaba ba da daɗewa ba. Abin da na sa na yi maka tsawa a yau shine, a yau ne na gane cewa da kai da Sarki Maras duk kuna kan ɓata ne mabayani, kuma kuna wannan yaƙi ne bisa zalunci da son zuciyarku kawai. Gashi kun janyo an kashe miliyoyin rayuka ba tare da ɗayanku ya sami nasara ba. A yau kai da Maras za ku gaskata zance na cewar duk kuna kan hanyar ɓata, domin a gaban idanunku wancan bakon jarumin zai yi abin da kuka kasa aikatawa da taimakon Ubangijin gaskiya." Ko daga mafaɗin hakan sai suka jiyo Imnal yana kwala musu kira yana neman taimako. Kursiya ta miƙe tsaye zumbur, sai ta hango Imnal yana ta ƙoƙarin tura waɗansu gawarwaki domin ya zaro Gimbiya Mulaifa, amma ya kasa. Kuma a wannan lokaci jarumi Hasnalu na ta ƙoƙarin ceto rayuwar Sarki Maras. Ko daga naka sai Hursiya ta ruga da gudu zuwa inda Imnal yake, ta taimaka masa suka ture gawarwakin da ke kan Mulaifa suka zaro ta. Ai kuwa sai suka iske ta a raye tana numfashi kaɗan kaɗan. Cikin hanzari Husriya ta shiga ƙoƙarin ceto rayuwar Mulaifa, tana tsayar da jinin da ke zuba a jikinta, tana sa mata magani. Sa'ar ma da aka yi shine babu manyan raunuka a jikinta masu zurfin yanka da yawa. Ko da Imnal ya ga Hursiya ta dage tana ƙoƙarin ceto rayuwar masoyiyarsa Mulaifa, sai cika da tsananin mamaki bisa ganin yadda ƙanwar babban abokin gabarsa ce take ƙoƙarin ceto masoyiyarsa. Wani lokaci ne Imnal ya dawo cikin hayyacinsa, ya juya baya ya hango Sarki Maras a raye tare da jarumi Hasnalu, kuma ya hango Sarki Dujalu a raye a can gefe ɗaya zaune yana hangen su. Bayan kamar sa'a guda, lokacin da aka gama yi wa kowa magani aka sami nutsuwa, sai gaba ɗayansu su shida suka taru a waje guda. A lokacin ne Kursiya ta kwashe labarinta ta zayyane musu tun daga lokacin da ta haɗa baki da kuyangarta Lazimat ta je ta samo mata aljanin Radin ya sato ta daga gidan sarauta, kawo izuwa sa'ad da suka shiga kunnan aljanin Rogatul Agwanu, har aka zo dajin da suka haɗu da jarumi Hasnalu, da dukkan abubuwan mamakin da jarumi Hasnalu ya yi akan hanyar su bisa taimakon Ubangijin Musulunci. Kawo zuwa lokacin da ta karɓi addinin Musulunci a hannun jarumi Hasnalu, suka ƙaraso zuwa nan filin yaƙi. Lokacin da Ursiya ta gama bayar da wannan labari, sai jikin Mulaifa, Imnal da Sarki Maras ya yi sanyi. Zukatansu suka yi laushi, suka fara ayyanawa a ransu cewar lallai wannan addini na Hasnalu shine addinin gaskiya. Shi kuwa Sarki Dujalu sai ya fashe da kukan baƙin ciki, ya dubi Ursiya cikin tsananin takaici ya ce, "Ya ke ‘yar uwata, hakika kin tarwatsa mini dukkan shirina. Yanzu duk wahalan nan da na sha ta tsawon shekara da shekaru ina shirye-shiryen mallakar duniya, ina tanadi, ya zama na banza. To ki sani cewa ne ban yarda da cewa wannan addini shine addinin gaskiya ba. Don haka ina nan akan bakana na ci gaba da wannan yaƙi har sai na kashe abokan gabana. Na shiga cikin wannan teku na ɗauko takwabin Saiful Lujara." Kafin Hursiya ta buɗi baki ta ƙara cewa wani abu, sai Sarki Maras ya tar numfashinsa ya dubi Sarki Dujal ya ce, "Ya kai wannan sarki abokin gabata, ka yi sani cewa komai da yarjejeniya muke yin sa. Mu yanzu mun janye maka wannan yaƙi, mun haƙura, mun bar maka takwabin Saiful Lujara. Idan har za ka iya ɗauko ta, to ga fili nan ga mai doki, sai ka jarraba mu gani, amma bisa sharaɗi guda, idan har ka kasa ɗauko ta, kuma jarumi Hasnalu ya shiga ya ɗauko ta, za ka bayar da gaskiya da addininsa.
Kamar yadda za mu ba da gaskiya da addinin nasa yanzu take. Sada Sarki Dujalu ya ji wannan batu, sai ya yi shiru yana mai tunani har zuwa wani ɗan lokaci, sannan ya dubi Sarki Maras ya ce, "Na amince da wannan sharaɗi." Yana gama faɗa hakan sai ya miƙe tsaye ya ɗauki takwabinsa, sannan ya dubi Sarki Maras ya ce, "Kafin ka karɓi addinin wannan baƙon jarumi, ina son ka taimake ni na dawo da dukkan ƙarfin sihirin tsafina, domin da shi ne zan iya shiga cikin wannan teku na yaƙi aljanun da ke ƙarƙashinta masu gadin takwabin na ɗauko ta." Ba tare da gardamar komai ba, Sarki Maras ya yi murmushe ce, "Na sani cewa in ba da taimako na ba, babu yadda za a yi sihirinka na tsafi ya dawo. Lallai zan taimake ka ba tare da na ci tsoro ko shakkar komai ba, domin ni yanzu a cikin raina na yi imani cewa addinin Musulunci shine addinin gaskiya, kuma na yarda cewa kai ba za ka iya ɗauko wannan takobi ba, sai dai jarumi Hasnalu ya ɗauko ta." Ko da haka sai Sarki Dujalu ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Ai kuwa sai ka yi nadama, kuma ka gane cewa ka yi babban kuskure da zuciyarka ta yadda da hakan. Ina mai tabbatar maka da cewa in dai sihirin tsafi na ya dawo jikina, sai na sami nasarar ɗauko takwabin Saiful Lujara, kuma kai ne mutum na farko da zan kashe da ita." Sarki Maras ya yi murmushe ce, "Na amince da hakan." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Sarki Maras ya miƙe tsaye, shi ma Dujalu ya miƙe tsaye, suka nufi juna. Saura bai fita kuɗe ba su haɗu, sai Hursiya ta shiga tsakaninsu, ta dubi Dujalu tana mai kuka ta ce, "Ya kai ɗan uwana, na rantse da girman iyayenmu, ko tsafinka ya dawo ba za ka iya ɗauko wannan takobi ba." Kafin Hursiya ta gama rufe bakinta, Sarki Dujalu ya hankaɗe ta, ta faɗi can gefe ɗaya. Kawai sai ya dube ta a fusace ce, "Kin bani kunya da kika zaɓi abokin gabarmu kika guje ni. To ki sani cewa har abada ba zan yarda addininmu na iyaye da kakanni ba, domin shi ne abin kunya na ƙarshe da zan yi a rayuwata." Yana gama faɗin hakan sai ya ƙarasa jikin Sarki Mara, suka manne jikinsu. Faruwar hakan ke da wuya, sai wani irin haske mai ƙarfi ya lulluɓe su, aka fara wata irin gagarumar iska mai ƙarfi gami da tsawa da walƙiya a sararin sama. Kawai sai Sarki Maras ya janye jikinsa daga cikin na Dujalu ya koma gefe ɗaya. Take wani irin jan haske ya fito daga sararin samaniya ya rinka shiga jikin Dujalu har sai da ya gama shigewa. A sanan ne Sarki Dujalu ya ji wani irin azababben ƙarfi ya shige shi irin wanda bai taɓa ji ba, tamkar zai iya naɗa gammo ya aza a kansa a ɗaura masa duniyar gaba ɗayanta. Nan take Sarki Dujalu ya kwarara uban ihu, sannan ya sunkuya ƙasa, ya ɗauko takobinsa ya nufi cikin kogin Barsufiya kai tsaye ba tare da shakkar komai ba, har ma yana ji a jikinsa cewa a cikin ƙanƙanin lokaci zai iya ƙara da dukkan aljanun da ke ƙarƙashin tekun ya ɗauko takobin ta Saiful Lujara. Nan dai ya shiga cikin tekun ya nutse zuwa ƙarƙashinta. Faruwar hakan ke da wuya, sai Sarki Maras ya dubi jarumi Hasnalu cikin murmushi ce, "Ya kai wannan babban jarumi mai daraja wanda ya fitar da mu daga cikin duhu zuwa haske. Maza ka shigar da mu cikin wannan addini naka mai daraja kamar yadda ka shigar da Hursiya." Kafin jarumi Hasnalu ya buɗi baki, sai suka ji wata irin guguwa mai ƙarfi ta taso musu har tana neman wujijjiga su, sai da suka rirriƙe hannayen juna don kada guguwar ta yi sama da su. Kwatsam kuma ta zama wani jibgegen aljani wanda girmansa ya ninka na aljani Rogatul Agwanu sau 7. Gangar jikinsa ta rufe gabas gaba ɗayanta. Kuda Sarki Maras ya yi arba da wannan aljani, sai ya kamu da tsananin tsoro ya durƙusa a gabansa bisa gwiwoyinsa. Ba wani bane wannan aljani ba face aljani Darbuza, gunkin da ake bautawa a can birnin Sarki Maras. Darbuza ya dubi Sarki Maras a fusace ya daka masa tsawa ya ce, "Ashe yanzu duk taimakon da muka daɗe muna yi maka na tsawon shekara da shekaru ya zama na banza? Mu ne muka ɗora ka akan karagar mulki, muka baka arziki mai yawa, kuma muka ɗaukaka ka, amma kuma shine yanzu za ka yi mana butulci. Ka daina bauta mana, ka koma bautar wani." Kafin aljani Darbuza ya gama ƙarasa kalmar bakinsa, tuni jarumi Hasnalu ya tara numfashinsa ya daka masa tsawa ya ce, "Kai tsohon kafiri, babban matsafi kuma mayaudari, kai sani cewa kai ba komai bane face bawan Ubangijin Musulunci, domin shine ya halicce ka. Shekara da shekaru kana yaudarar Sarki Maras da jama'arsa, kana shiga cikin jikin gunkin da suke bautawa, kana magana da su a matsayin ubangijinsu. To ka sani cewa yau dubunka ta cika kuma asirinka ya tunu. Ina mai kiranka da ka tuba, ka daina kiran kanka ubangiji, ka miƙa wuya ga Ubangijin Musulunci wanda shine Ubangiji mai komai da kowa." Kurce wannan batu sai aljini Darbuza ya bushe da mahaukacin dariya wacce ta cika dajin gaba ɗaya da ƙarar tasa, dole kowa ya toshe kunnuwansa. Lokaci guda kuma Darbuza ya tsoke bakinsa yana mai daka wa jarumi Hasnalu tsawa ya ce, "Kai ƙaramin ƙwaro, ƙaryarka ta sha ƙarya.
Kai sani cewa fiye da shekara 1000 ina fafatawa da ire-irenku, amma ba su taɓa samun nasara a kaina ba. Saboda haka kai ma yanzu zan yi maka kisan gilla a gaban waɗannan mutane domin su zama shaida. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai aljani Darbuza ya wangame ƙaton bakinsa, ya fesa wa jarumi Hasnalu wata irin gagarumar wuta. Cikin bakin zafin nama Hasnalu ya daka tsalle ya bar inda yake yana mai neman taimakon Allah. Ai kuwa sai wannan wuta ta zuba a kan wata ƙatuwar bishiya wacce kaurinta ya kai kamu 40, tsawonta kuwa ya kai zira'i 70. Nan take bishiyar ta narke ta zagonye tamkar an tsoma alumin a cikin ruwa, sai tiririn hayaƙi kawai aka gani na ruɓurɓushin bishiyar. Kuda aljani Darbuza ya ga jarumi Hasnalu ya tsallake wannan mugun hari nasa, sai ya taso masa a fusace da dukkan ƙarfinsa. Ai kuwa shi ma Hasnalu sai ya tare shi riƙe da takwabi, suka kacame da azababben yaƙi. Takwabin Hasnalu ta haɗu da jikin aljani Darbuza, sai ka ji ƙara ƙal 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 tamkar haɗuwar ƙarfe da ƙarfe, kuma tartsatsin wuta na tashi. Nan fa Imnal, Maharas, Hursiya da Mulaifa da Najib suka cika da tsananin mamaki bisa ganin irin gagarumar jarumtakar jarumi Hasnalu, domin kwanjin aljani Darbuza guda ɗaya ya kai kaurin ƙatuwar bishiyar kuka guda uku. Amma duk sa'ad da ya kai wa jarumi Hasnalu naushi ya goce, to fa duk abin da ya samu, walau dutse ko bishiya, take suke ragargajewa. Haka idan ya kai masa sara ko suka da muggan faratan hannayensa masu tsananin ƙarfi da tsini tamkar zabira. Ko me suka samu sai dai kaga abin ya dare gida biyu kamar an yanka tsakiyar tuffa, ko kuma abin ya huje tamkar an tsire shi da mashi. Nan fa suka tayar da hankalin dajin gaba ɗaya. Ƙasa ta kama girgiza, wuta ta rinka fallatsowa tana zuba a wurare da dama tana haddasa gobara. Su kansu su Imnal sai da suka kama guje-guje suna neman wajen ɓuya saboda masifar ta kai masifa, amma ba su fasa leƙen su aljani Darbuza ba domin su ga abin da ke wakana. Haka dai aka ci gaba da wannan bakin artabu tsakanin aljani Darbuza da jarumi Hasnalu har dare ya raba sosai, ɗayansu bai sami nasarar ko da laƙutar jikin ɗaya ba. Da kansu suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna haki gami da hararar juna. Shi dai aljani Darbuza mamaki ne ya kama shi ainun bisa yadda aka yi yau ya haɗu da shu'umin bil adama, alhalin shekara da shekaru yana cin karansa babu baka. Duk mahalukin da suka yi gaba da gaba da shi, walau mutum ko aljan, to fa a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 2 ba yake hallaka shi, komai ƙarfin damtsansa da ƙarfin sihirinsa. Amma yau gashi ɗan tatsitsin bil'adama ya gagare shi a tsawon kusan sa'a 7 suna gumurzu. Shi kuwa jarumi Hasnalu, tunda suka fara wannan gumurzu, addu'ar da yake ta faman yi a zuciyarsa ta neman tsari ce, don haka a yanzu sai ya fara karanta addu'ar neman sa'a. A daidai wannan lokaci ne aljani Rogatul Agwanu ya iso nesa kaɗan da bakin tekun ɗauke da Boka Sadusa, Haliyal da Gimbiya Shalbirat. Ya sauka a bayan wani ƙaton dutse inda suka ɓuya. Su duka suka fara leƙe suna hango can inda ake wannan gumurzu. Abin da suka iya hangowa kawai shine aljani Darbuza da jarumi Hasnalu a tsaye sun fuskanci juna suna ƙoƙarin sake kacemewa da faɗa. Su jarumi Imnal kuwa sun ɓuya a kan saman waɗansu dogayen bishiyoyi da ke nesa kaɗan suna kallon abin da zai faru. Kursa aljani Rogatul Agwanu suka hango aljani Darbuza da jarumi Hasnalu su biyu kacal a bakin tekun Bahar Sufiya. Sai suka cika da tsananin mamaki. Aljani Rogatul Agwanu ya jinjina kai cikin alamun tsoro, ya dubi su Sadusa ya ce, "Taɓi jam, lallai yau abin babba ne, tunda har ta kai cewa saura manyan mazaje ne kaɗai a filin dagar. Shin ko kun san wancan wani aljani ne kuwa a tsaye?" Boka Sadusa ya dube shi cikin rashin sani ya ce, "Wane ne kuma wane ne bil'adaman da ke fuskantar sa?" Rogatul Agwanu ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Ai wancan aljanin shine sarkin sadaukai na dukkan aljanun duniya, kuma shine ubangijin da mutanen sarki Maras suke bautawa. Kimanin shekaru 20,000 baya an taɓa yin yaƙin duniya na aljanu. Wannan sarkin sadaukai na aljanu shine kaɗai ya baro filin daga a raye, amma sai da gaba ɗaya mayaƙan sama da aljanu miliyan 900,000 suka mutu. A tarihin sadaukai da mayaka na duniya ba a taɓa samun jarumi kamar sa ba. Shi ko wancan bil'adama ban taɓa ganinsa ba kuma ban taɓa jin labarinsa ba. Ku duba da kyau, gaba ɗaya filin yaƙin can a ciccike yake da gawarwaki. Daga nan ma ina iya hango burbushin sassan jikin aljanu, dukkaninsu sun ƙone. Ai kawai ina ganin cewa mu tsaya a nan mu ci gaba da kallo, mu ga yadda ƙarshen wannan faɗa zai kasance tsakanin Darbuza da wancan shaiɗanin bil'adama."
Na tabbata duk akan takwabin Saiful Jara suke faɗan, babu mamaki su yi ragas, mu kuma mu tsinci dami a kala. Ko da jin wannan batu, sai tunanin Boka Sadusa ya sauya. Shi burinsa kawai ya zo ya ga Sarki Dujalu ya mutu, ya koma can ƙasarsu ya sanar da 'yan majalisar a bashi babban mukami a masarautar. Amma kuma yanzu da ya ji batun samun takwabin Saiful Jara a sauƙaƙe, sai ya fara tunanin ya za a yi ya mallake ta shi kaɗai, ya shammaci aljani Raugatul Agwanu ya hallaka shi, tunda ya fahimci cewa shi soko ne. Nan dai ya ƙudurce a ransa cewa ya saurara ya ga yadda ƙarshen wannan gumurzu zai kasance tsakanin aljani Darbuza da baƙon jarumi da ba su san kowane ne ba. A can ƙarƙashin tekun Barsufiya kuwa, lokacin da Sarki Dujalu ya yi nutsu zuwa cikinta, yana mai jin tsananin ƙarfi a jikinsa, tamkar zai iya yaƙar duniya kaf, sai ya kama lalube. Nan ya yi gabas da gudu cikin tafiya irin ta kifi kamar tsawon rabin sa'a. Da ya ga bai ga alamar takobin Saiful Jara ba, sai ya dawo da baya ya yi yamma. Haka dai ya ci gaba da lalube har ya nufi ɓangaren ƙarshe na arewa. Aikuwa yana cikin gudun ne ya hango dandazon waɗannan aljanu masu gadin takwabin Saiful Jara a gaban wata ƙatuwar akwatu ta zinare, sun yi mata ƙawanya a sama da ƙasa. Kuda Sarki Dujalu ya hango tsananin yawan aljanun da kuma ƙirasu ta girma da sadaukantaka game da irin mugayen makaman da suke ɗauke da su, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya ji tsoro ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. Amma da ya tuna irin shekarun da ya ɓata yana shirye-shirye a kan mallakar wannan takobi ta Saiful Jara da kuma tsananin wahalar da ya sha a wannan yaƙi har ya kai ga wannan nasara ta matakin ƙarshe, sai ji dukkan tsoro ya gushe daga cikin zuciyarsa. Ya ga cewa ai rai ba a bakin komai yake ba muddin akwai biyan buƙata. Nan take ya yi kukan kura ya ruga zuwa kan waɗannan mugayen aljanu da nufin ya tarwatsa su, ya fasa wannan akwatin zinare, ya ɗauko takwabin Saiful Jara da ke cikinsa. Maimakon aljanun su taso masa gaba ɗayansu, sai guda ɗaya jal ya taso masa, suka kaure da azababben yaƙi. Aikuwa suna fara yaƙin, Sarki Dujalu ya gane kuransa, domin tsananin zafin naman aljanin da ƙarfin damtsansa da nasirinsa ya ninka nashi sau 7. Sai da ta kai cewa Sarki Dujalu baya iya kai wa aljanin hari, sai dai ƙoƙarin kare kai. Gashi dai duk sa'ad da aljanin ya sari jikin Dujalu, makamin baya tasiri, amma fa jikin Dujalu yana tsami, yana shan bugun tsiya. Ko da aljanin ya ga cewa Dujalu baya jin sara da suka amma yana jin bugu, sai ya fara kirɓa masa naushi a fuska. Ai kuwa nan da nan ya haɗa masa jini da majina, sai gashi idanun Dujalu sun kumbura, sun yi suntum, har ma ya fara gani dishi-dishi. Kaico, wuya mai sa yaro ya gudu. Babu shiri Sarki Dujalu ya juya da baya da gudu, ya taso zuwa saman tekun yana haki kamar ransa zai fita. A sanar ne ya yi arba da aljani Darbuza tare da jarumi Hasnalu suna yin mummunan yaƙi a wannan karo na biyu. Yaƙin da suke yi kuwa a wannan lokaci ya sauya yanayi, domin kowannensu yana iya kare hare-haren kowa gami da mai da martani cikin tsananin tashin hankali, da ɗan kallo ma yana cikin masifa saboda dajin gaba ɗaya girgiza yake yi a duk sa'ad da jelar aljani Darbuza ta daki ƙasa da kuma irin wutar da yake fesowa waje daga cikin bakinsa. Sarki Dujalu ya yi tuni a cikin zuciyarsa ya ce, "Tabɗijan, yanzu fa wannan aljani Darbuza ne yake son ya kashe jarumi Hasnalu domin ya sami damar ɗauko wannan takobi. Ni gashi har na sami damar shiga ƙarƙashin wannan teku kuma na gano inda takobin take. Aikuwa ya zama dole ne duk yadda za a yi na ɗauko takobin nan tun kafin aljani Darbuza ya sami nasarar kashe wannan yaro Hasnalu." Ko da ya zo nan a zancen zucinsa, sai ya sake yin nutsu ya zuwa ƙarƙashin tekun, ya nufi inda waɗannan mugayen aljanu suke a guje cikin wannan tafiya ta yanayin gudun kifi. Ko da aljanun suka sake hango shi ya durfafo su, sai ɗaya daga cikinsu dai ya sake tarasa, aka ci gaba da baƙin yamutsi. Aikuwa sai Sarki Dujalu ya ji aljanin ya rufe shi da lugudan duka ta ko'ina har ma ya kasa karewa. Suna cikin wani hali ne aljanin ya gabza masa wani wawan naushi a baki. Dujalu ya kurma wani uban ihu da kururuwa. Take haƙoran bakinsa na gaba guda uku suka yi fitar burgu daga cikin bakinsa tare da wani gudan jini. Cikin ruɗewa da ɗimaucewa bisa jin yanayin zafi da zogi, Sarki Dujalu ya juya da baya a guje ya bar wajen. Da ƙyar ya taso saman tekun, a sanane ya ji kansa ya kumbura ya yi suntum. Gashi jini na yoyo a bakinsa kuma ya ji numfashinsa na sarkewa. Hakika wuya ba ta da daɗi. Bisa dole Sarki Dujalu ya yi ninkaya ya dawo bakin gabar tekun ya ci gaba da numfashi da ƙyar kamar ransa zai fita a lokacin da ya ci gaba da zuba wasu aljani Darbuza idanu.
yana kallon baƙin gumurzun da suke yi. Har zuwa wannan lokaci su jarumi Imnal suna can a saman kan bishiya suna hangen gumurzun da ake yi. Haka su ma su aljini Rogatul Agwanu suna nan a laɓe a bayan wannan dutse suna kallo. To ni kuma me nake yi? Bayan aljini Darbuza da jarumi Hasnalu sun sake shafe kimanin sa'a 2 suna wannan fafatawa, sai suka sake ja da baya a karo na biyu. Suna haki da kallon juna saboda gajiya. Kowannensu ya fara tunanin hanyar da ya kamata ya bi ya sami nasara. A daidai wannan lokaci ne jarumi Hasnalu ya fara yi wa Allah kirari a cikin zuciyarsa. Yana mai cewa, "Ya Allah, kai ne sarki mabuwayi, gagara misali, Allah, kai ne mai ɗaukakawa da ƙasƙantawa, kuma kai ne kai gaskiya da ƙarya, ka tabbatar da bambancinsu, wanda duk ya bi ka ya tsira, wanda kuma ya kauce maka ya taɓe. Ya Allah, idan har jihadin nan da nake yi domin ka ne, to ka gaggauta bani sa'a akan wannan shaiɗanin aljani na hallaka shi." Gama fada hakan ke da wuya sai jarumi Hasnalu ya ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige shi wanda bai taɓa jin kamarsa ba a iya rayuwarsa ta duniya. Kawai sai wurgi ta takwabin hannun nasa ya tunkari aljani Darbuza ba tare da shakkar komai ba. Al'amarin ne matuƙar baiwa Darbuza mamaki kenan, ya fara kyalkyala dariyar mugunta da murna. Don haka shi ma sai tunkare shi da nufin ya kama shi ya gutsutsura shi filla-filla da sassan jikinsa. Ai kuwa suna haɗuwa sai aljani Darbuza ya shaƙi wuyan Hasnalu da hannu, ya matsa wuyansa da dukkanin ƙarfinsa, amma sai ya ga Hasnalu a tsaye ƙiƙam, ko motsi bai yi ba, kamar ma ba a taɓa shi ba. Darbuza ya tattaro ƙarfinsa gaba ɗaya ya gabza wa Hasnalu naushi a fuska. Take ‘'yan yatsun Darbuza suka kakkare, ya ƙwalla ihu yana mai durƙushewa ƙasa yana yarfe hannunsa cikin tsananin mamaki. Cikin bakin zafin nama Hasnalu ya kama ɗaya hannun na aljani Darbuza ya cizge shi da ƙarfin tsiya daga cikin kafaɗarsa. Aikuwa sai Darbuza ya sake rusa gagarumin ihu fiye da na farko, ya sulale ƙasa magashiyan. Sai ga jini irin nasu na aljanu yana bulbulowa daga cikin dungulmin kafaɗarsa. Hasnalu ya zo kan aljani Darbuza ya ɗaga hannunsa sama ya dunkule shi, sannan ya gabza masa naushi a gadon baya. Saboda ƙarfin naushin sai da gadon bayan Darbuza ya burme. Hannun Hasnalu ya burma ciki, ya zaro hannun, sai ga kayan cikin Darbuza suna sulalowa ƙasa. Darbuza ya kwarara wani gunji wanda ya sa dajin girgiza gaba ɗaya, sannan ya kama shure-shuren mutuwa. ‘'Yan daƙiƙu kaɗan jikinsa ya sandare ya daina motsi. Ko da ganin wannan gagarumar bajintaka wacce jarumi Hasnalu ya yi, sai su Imnal suka sako daga kan bishiyoyin da suka hau, suka rugo gare shi cikin tsananin murna suna yi masa jinjina. Nan take Imnal, Sarki Maras da Mulefa suka karɓi addinin Musulunci. Kursiya ta ruga da gudu zuwa bakin gaɓar tekun inda Sarki Dujalu ke kwance magashiyan. Ko da ta iso gare shi ta dube shi, ta ga yadda kansa ya kumbura, haƙoransa uku suka fita, ga jini male-male a kan ƙirjinsa wanda ya zubo daga bakinsa, kuma ta ga yadda idanunsa suka yi luhu-luhu, sai ta fashe da kuka, ta faɗa kan ƙirjinsa suka rungume juna tana mai cewa, "Ya kai ɗan uwana, shin yanzu abin da ya same ka da kuma abin da ka gani da idanunka yanzu bisa jarumtakar da Hasnalu ya yi da taimakon Ubangijinsa ba su isa hujjar da za ta sa ka karɓi addinin Musulunci ba?" Sada Sarki Dujalu ya ji wannan tambaya daga bakin ‘'yar uwarsa Gimbiya Wursiya, sai ya janye jikinsa daga cikin nata suka fuskanci juna, sannan ya yi ɗan guntun murmushi irin na manyan kafirai masu taurin zuciya ya ce, "Haba yake ‘'yar uwata, ai har yanzu sharaɗinmu bai cika ba, domin kuwa sai idan na ga wannan jarumi ya shiga cikin ƙarƙashin tekun nan ya ɗauko takwabin Saiful Jara, sannan zan bayar da gaskiya ga addininsa." Ko da jin wannan batu sai jarumi Hasnalu ya dubi Sarki Dujalu ya ce, "Idan har ka amince za ka karɓi addinina, tabbas yanzu zan shiga cikin wannan teku na ɗauko takwabin da ta gagare ku ɗaukowa da izinin Ubangijina." Gama faɗa kan ke da wuya sai jarumi Hasnalu ya juya ya faɗa wannan teku ya yi nutso zuwa ƙarƙashinta yana mai karanta addu'o'in samun sa'a da neman tsari. Allahu Akbar! Yardar Allah ta fi ta kowa, wanda duk Allah ya yarda da shi, to fa babu wanda ya isa ya ture shi ko ya ga bayansa, sannan kuma babu irin matsayin da ba zai iya takawa ba. Shi kansa jarumi Hasnalu lokacin da ya nutsu zuwa ƙarƙashin tekun sai cika da ɗumbin mamaki bisa yadda ya ga ya ci gaba da numfashi tamkar a kan ƙasa yake ba a ƙarƙashin ruwa ba. Sannan kuma sai ya ji ana tafiya da shi tamkar wani ne ke yi masa jagora, ba shi ne yake sarrafa gangar jikinsa ba, kuma gudu ake yi da shi a tsaye tamkar gudun tauraruwa mai wutsiya. Cikin daƙiƙu kaɗan ya hango rundunar waɗannan miyagun aljanu Masu gadin akwatin zinare wacce aka sanya takwabin Saiful Lujara a cikinta. Ko da waɗannan aljanu suka hango jarumi Hasnalu ya durfafo su a cikin tafiya mai ban al'ajabi, sai suka taso sama gaba ɗayansu suka baro akwatin ita kaɗai maimakon aljani ɗaya ya tare shi kamar yadda aka tari Sarki Dujalu. Aikuwa suna haɗuwa da jarumi Hasnalu suka raina kansu, domin kama su ya rinƙa yi da ƙarfin tsiya yana ciccizga su, suka rinƙa wani irin mugun ihu da ruri. Su jarumi Imnal da ke can bakin tekun, sai da ihun aljanun da rurinsu ya ɗimauta su, suka ji kamar su tsere da gudu, amma sai suka tsaya suka toshe kunnuwansu da hannayensu, suka ci gaba da kallon bakin tekun domin su ga abin da zai faru. Aikuwa ba a jima ba suka ga sassan jikin aljanun suna tasowa saman ruwan. Kafin a jima saman tekun ta cika makil da sassan jikin aljanun. Sai bayan kamar daƙiƙa 160 sannan suka ga jarumi Hasnalu ya fito daga cikin tekun riƙe da akwatin zinari. Yana isowa bakin gaba, Hursiya ta ruga gare shi da gudu cikin tsananin farin ciki, ta rungume shi tana mai yi masa jinjina. Sarki Maras, Mulaifa da Imnal da Najib ma sai suka kama dariyar farin ciki. Nan take jarumi Hasnalu ya yi bismillah ya kama murfin akwatin ya balle shi da ƙarfin tuwo. Take murfin ya ɓalle, ko da aka yi arba da abin da ke cikin akwatin sai kowa ya cika da mamaki. Ba wai takwabin Saiful Lujara ba ce kaɗai a cikin akwatin, har da mashin Galilul Haras tare da hular lamsara. Hasnalu ya ɗebo waɗannan kayan yaƙi guda uku ya zo da su gaban Sarki Dujalu, ya zube su a ƙasa, sannan ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan sarki, yanzu gashi na ɗauko abin da ya gagare ku ɗaukowa, saboda haka sai ka cika alƙawari ka karɓi addini na." Ko da jin wannan batu sai Sarki Dujalu ya taƙarƙare ya bushe da dariya, al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan. Lokaci guda kuma sai ya turɓuna fuska. Nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya fara zuba a lokacin da ya ƙora wa ‘'yar uwarsa Gimbiya Hursiya idanu. Dujalu ya kau da kai ga barin kallon Hursiya, ya dubi Hasnalu ya ce, "Ya kai wannan gawurtaccen jarumi, kai sani cewa hakika yanzu na gamsu cewa Ubangijinka shine addinin gaskiya. To amma fa ba zan iya karɓar addininka ba, saboda burina shine na mutu akan irin tafarkin da iyayena da kakannina suka mutu a kansa. Abin kunya ne a gare ni a ce irin tsatson gidanmu ya kauce daga kan turbar gado. Babban abin bakin ciki na shine zan mutu ban amfana da kayan yaƙi ba. Yadda labarina zai bazu a ko'ina a cikin duniya ya zama na cewa ba za a taɓa mancewa da ni ba." Sadar Sarki Dujalu ya zo nan a zancensa sai Hursiya ta fashe da kuka tana mai cewa, "Ya kai dan wana, saboda me ba za ka karɓi addinin gaskiya ba? Ko don ka cika da imani, shin baka ga yadda su Sarki Maras suka haƙura da komai ba suka karɓi addinin? Saboda me kake cewa mutuwa za ka yi alhalin ga ka a raye kana magana muna sauraron ka? Ka yi sanin cewa mu duka mun dawo daga rakiyar tsafi da zancen aljanu, mun gane duk ƙarya ne, tun da gashi ma mun ga takwabin Saiful Jara a waje ɗaya da hular lamsara da mashin Galilul Haras, alhalin an ba mu labarin cewar a waje daban-daban suke." Lokacin da Sarki Dujalu ya ji wannan batu sai hawaye ya sake zubo masa ya ce, "Yake yar wata, ki sani cewa wannan mugun duka da aljanu suka yi mini a ƙarƙashin tekun nan sa'ad nake ƙoƙarin ɗauko takwabin Saiful Jara ba ƙaramar illa ya mini ba, don sun tara mini jini a jiki. Tabbas shine zai zamo sanadin ajalina, ba zan tashi ba. Inda a ce kuwa na san zan rayu, to fa ba zan karɓi addinin Musulunci ba, sai dai na karɓi waɗannan kayan yaƙi na mazan jiya domin na cika burina. Shin wani ya ci gaba da baki labarin mazan jiya daga inda na tsaya miki, ko kuwa baki samu wanda ya baki ba?" Hursiya ta yi ajiyar numfashi ta ce, "Tabbas aljani Radiyan ya ci gaba da bani labarin hikayar Sadauki Shaddadu har ya zo mini inda ya haɗu da jaruma Ziya'ul Haq suka yi gagarumin yaƙi, duk su biyun suka faɗa cikin wani rami mai zurfi wanda ƙasansa cibiya ce ta ruwan wata ƙorama. A cikin ƙoramar nema mashin Galilul Haras ya faɗa, ruwan ya tafi da shi." Ko da Hursiya ta zo nan a zancenta sai Sarki Dujalu ya dakatar da ita da hannunsa a lokacin da ya yi tari, gudan jini ya zubo daga cikin bakinsa. Al'amarin da ya firgita Hursiya kenan, ta sake fashewa da matsanancin kuka tana mai kankame shi a jikinta. Su kuwa su jarumi Imnal dukkaninsu sai suka kamu da tsananin tausayi, musamman da suka ga gashi Sarki Dujalu yana kan gangarar ajali, amma ga dukkan alamu ba shi da rabo na musulunta. Cikin matuƙar ƙarfin hali Sarki Dujalu ya janye Hursiya daga kan ƙirjinsa ya dube ta a lokacin da hawaye ke zuba a idanunsa ya ce, "Ya ke ‘yar uwata, ki sani cewa ba ni da wata nadama a wannan duniya face guda ɗaya.
Ita ce zan tafi na barki a cikin begina, amma kuma ina farin ciki da daga kin sami masoyi, wato wannan baƙon jarumi. Ko ba komai zai iya ɗebe miki kewar rashin ‘yan uwa da dangi, kuma za ki sami iyali a tare da shi. Yanzu zan yi ƙoƙari kafin rai halinsa na ƙarasa baki labarin jarumi Shaddadu. Inda Halima na baku labarin Sadauki Hulkas na birnin Romania mai hular lamsara. Game da waɗannan kayan yaƙi na mazan jiya kuwa da kuka gansu a yanzu a tare a cikin wannan akwatu guda uku, abin ya samo asali ne tun daga lokacin da kowane jarumi daga cikin mazan jiya ya rabu da makaminsa. Shi dai mashin Galilul Haras, daga lokacin da ya faɗa cikin wannan ƙorama sa'ad da Shaddadu da Ziya'ul Haq suka yi yaƙi, to fa bai sake ganin mashin ba har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Kuma aljanu ne suka ɗauko mashin a cikin wannan ƙorama suka dawo da shi nan cikin tekun Barsufiya, suka sanya shi a cikin akwatin da aka ajiye takwabin Saiful Jara. A nan gaba za ku ji yadda ita ma hular lamsara ta zo tekun Barsufiya a cikin labarin Sadauki Hulkas. Yake wata, yanzu sai ki saurara da kyau domin ki ji ƙarashin hikayar Sadauki Shaddadu. Sarki Tijjalu ya sake yin tari a karo na biyu, gudan jini ya zubo, al'amarin da ya sake jefa shi cikin mugun yanayi kamar ba zai rayu ba, amma sai ya ci gaba da bayani kamar haka. Lokacin da karuwa Yildisa ta sunkuci jarumi Shaddadu, ta saba shi a kafaɗarta, ta ruga ya zuwa cikin daji, sai da ta yi tafiya mai ɗan nisa ɗauke da shi, sannan ta iso bakin wani kogon dutse. Kai tsaye ta kunna kai ya zuwa cikin kogon, ta shimfiɗa Shaddadu a gefe ɗaya, sannan ta je ta karyo reshen bishiyoyi. Ta haɗa itatuwa, ta kunna wuta a cikin kogon, ta fara ƙoƙarin ɗinke ƙaton raunin da ke kan Shaddadu. Sai da ta gama ɗinke raunin, ta shafa masa magani, jini ya daina tsatsafowa, sannan ya farfaɗo. Ko da Shaddadu ya buɗe idanunsa ya yi arba da Yildisa zaune a gabansa, sai cika da tsananin mamaki ya kama waige-waige da dube-dube. Nan take ya yunƙura da nufin ya miƙe zaune, amma sai Yildisa ta danna ƙirjinsa tana maimai da shi ƙasa kwance ta ce, "Kada ka tashi ya kai masoyina, domin kuwa ba za ka iya yin tafiya ba yanzu, don na san kana jin jiri. Dole ne sai ka huta, sannan lafiyar jikinka za ta dawo." Cikin tsananin rudewa Shaddadu ya dubi Yaldisa ya ce, "Ina mashina?" Yaldisa ta ce, "Ban tsince ka tare da mashinka ba, kai kadai na gani a bakin gaɓar ƙoramar a cikin mugun hali mai kama da suma ko mutuwa. Ni kaina hankalina bai kwanta ba sai a yanzu da na ga ka farfaɗo daga wannan dogon suma." Ko da jin wannan batu, sai hankalin jarumi Shaddadu ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe a rayuwarsa. Ya fara tunanin cewa ya baiwa mahaifiyarsa kunya, kuma shikenan har abada ba zai sami nasara ba akan abokan gabarsa Sarki Lafaru, muddin wannan mashi na Galilul Haras ya koma hannun Ziya'ul Haq. Nan fa zuciyarsa ta kama wasu wasan inda mashin yake a halin yanzu, domin ba shi da tabbacin cewar yana hannun Ziya'ul Haq. Cikin alamun tsananin damuwa ya dubi Yaldisa ya ce, "Ya ke wannan ma'abociyar karamci a gare ni, hakika kin yi mini taimakon da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata. Don haka na yi miki alkawarin zan yi miki babbar sakayya a nan gaba." Kwarji wannan batu, sai Yaldisa ta yi murmushi ta ce, "Bana buƙatar ka biya ni abin da na maka da dukiya, amma ni akwai alfarmar da zan nema nan gaba a wajenka." Shaddadu ya dubi Yaldisa cikin mamaki ya ce, "Ke kuwa wace irin alfarma ce wannan zaki nema a wajena?" Yaldisa ta yi murmushi ta ce, "Kai haƙuri, ba zan iya faɗa maka ba a yanzu, sai a lokacin da za ka biya ni ladan da kai niyya. Yanzu dai na san hankalinka a tashe ke saboda rashin ganin mashinka. Abin da za a yi shine zan barka a nan cikin wannan kogon dutse domin ka huta. Kuzarin ka ya dawo, ni kuma zan koma can gidan sarauta. A can ne zan samo labarin inda mashinka yake, saboda na fuskanci cewar waɗannan abokan gaba naka sun haɗa kai da sarauniyarmu domin a ga bayanka." Sa da Shaddadu ya ji haka sai ya kamu da murna ya ce, "Maza ki je ki aiwatar da hakan, lallai zan kasance mai zuba ido don ganin dawowarki." Yaldisa ta yi murmushi mai taushi a gare shi ta ce, "Zan yi ƙoƙari na dawo da wuri, kuma ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same ka muddin kana cikin kogon nan." Tana gama faɗa hakan sai ta juya ta fice da sauri, ta ruga da gudu ta nufi hanyar da za ta fitar da ita daga cikin dajin gaba ɗaya. Al'amarin aljani Marful Dawas kuwa sai da ya shafe kusan sa'a guda yana neman jaruma Ziya'ul Haq a saman wannan ƙorama da ƙarƙashinta, sannan ya hango ta a can gaɓar ƙoramar a kwance, ko alamar rai babu a tare da ita. A ɗimauce ya duro ƙasa ya ɗago ta zaune, sai ya ga ashe da ranta, domin tana numfashi sama-sama, sannan ga ƙaton rauni a kanta, wajen ya dare, jini ya zuba.
Cikin hanzari ya ɗinke mata wannan rauni, sannan ya tofa mata waɗansu da lazumai na tsafi a kan raunin, amma sai ya ga sihirin tsafin ya ƙi tasiri. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsa kenan, bisa dole ya je ya samo waɗansu ganyayen bishiyoyi ya daddaka su, sannan ya shafa a kan raunin. Jaruma Ziya'ul Haq bata farfaɗo ba sai bayan tsawon sa'a 1.5. Idanunta na buɗewa ta miƙe tsinzumbur cikin kuzarinta tamkar babu abin da ya same ta, ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, bata ga abokin faɗanta ba sai jarumi Maruful Dawas da Najib. Cikin kaɗuwa da damuwa ta dubi Maruful Dawas ta ce, "Ina abokin gabar tamu yake?" Maruful Dawas ya yi ajiyar zuciya cikin alamun takaici ya ce, "Ban gan shi ba, kuma ke ma ban ganki ba, sai da na sha wahalar neman ki a cikin wannan ƙorama. Ya ke abar ƙaunata, ki sani cewa ni yanzu babban tashin hankali na shine sihirin tsafi na da naki gaba ɗaya sun daina tasiri, kuma ban san dalili ba. Ina sa ran cewa shi ma jarumi Shaddadu nasa sihirin tsafin ba zai yi aiki ba, amma fa idan har ya ga mashin Galilul Haras to sihirin nasa zai dawo. Tabbas ba wani abu bane ya janyo lalacewar sihirin tsafin namu ba da nasa face haɗuwar makaman yaƙinki da mashinsa na Galilul Haras." Ko da aljani Marfuldawas ya zo nan a zancensa, sai ita ma jaruma Ziya'ul Haq hankalinta ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Ziya'ul Haq ta dubi Marfuldawas cikin alamun tsananin damuwa ta ce, "Yanzu menene abin yi?" Marfuldawas ya ce, "Ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu bazama neman jarumi Shaddad da mashin Galilul Haras a cikin wannan kogi. In ba mu gansu ba sai mu koma zuwa gidan sarautar Sarauniya Zubaina mu sake neman taimakonta. Tunda dai da ɗan gari akan ci gari, ita ce za ta iya sanin duk inda za a iya zuwa a ga Shaddadu. Ni kam ina zargin cewa akwai wanda yake taimakon jarumi Shaddadu a cikin garin nan." Ziyawulak ta numfasa ta ce, "Tabbas biri yayi kama da mutum, domin inda babu wanda yake ɓoye shi da babu yadda za a yi mu neme shi mu rasa haka, duk da cewar Sarauniya Zubaina tana ba mu taimakonta." Ba tare da bata wani lokaci ba aljani Marfuldawas ya rankwafa ƙasa, Ziyawulak ta hau kansa ta zauna, sannan ya buɗe fuka-fukansa. Ya sama suka ci gaba da kewaye wannan ƙorama suna neman jarumin Shaddadu tare da mashin Galilul Haras, amma sai da suka duba ko'ina ba su gansu ba. A sannan ne Marfuldawas ya sako ƙasa bisa turba. Ziyawulak ta sako daga kansa ta dube shi cikin tsananin damuwa ta ce, "Yanzu ta yaya za mu iya komawa gidan sarautar Sarauniya Zubaina alhalin sihirin tsafinmu ya daina aiki, ba za mu iya rikidewa ba zuwa siffar mafarauci da karansa?" Marfuldawas ya jinjina kai ya ce, "Tabbas zancen ki dutse ne, to amma ba mu da wani zaɓi face ki je ki gaya wa Zubaina cewa kin fito ne farautar wani abokin gabarki mai suna Jarumi Shaddadu, kuma ki siffata kamanninsa. Tuna masu gadin ƙofar sun gan shi kuma tabbas sun sanar da Zubaina kamanninsa. Tana jin bayaninki za ta amince da ke kuma za ta baki haɗin kai. Ki sani cewa ita ma Sarauniya Zubaina gawurtacciyar matsafiya ce. Idan na bi ki muka je tare za ta farke mana laya, tunda mu yanzu namu sirrin tsafin baya tasiri. Zan ci gaba da zama a nan dajin har zuwa sa'ad da za ku sake fitowa farautar jarumin Shaddadu. Fata na kawai shine a ce Shaddadu baya tare da mashinsa na Galilul Haras. In dai baya tare da mashin, tabbas wannan karan za ki sami nasarar hallaka shi." Ko da ji wannan batu sai jaruma Ziya'ul Haq ta kamu da tsananin farin ciki. Na take ta yi wa aljani Marfuldawas sallama ta tafi zuwa cikin gari. Sarauniya Zubaina na zaune a fadarta ana tafiyar da harkokin fadar. Sai ga waɗannan dakaru da suka tafi farautar jarumi Shaddadu tare da mafarauci sun shigo da gudu. Da zuwansu gaban karagar Zubaina sai suka zube ƙasa suna haki. Aka rasa wanda zai ce ƙala. Cikin fishi Zubaina ta daka musu tsawa ta ce, "Ina wannan mafaraucin yake? Shin an kamo wannan tsageren jarumin ne?" Ko da jin wannan tambaya sai ɗaya daga cikin dakarun ya dubi sarauniya, sannan ya sake risinawa a gabanta. Ya bata labarin duk abin da ya faru, iyakar abin da suka gani da idanunsu. Ko da jin wannan labari sai hankalin Sarauniya Zubaina ya dugunzuma ainun, ta miƙe tsaye ta kama kai kawo cikin tsananin damuwa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa fadawanta mamaki kenan. Wazirinta ya dube ta ce, "Ya shugabata, wai shin menene dalilin da yasa kika yi matuƙar damuwa ne akan lallai sai kin ga wannan baƙon jarumi? Ni ina ganin cewa tunda dai an yi iya ƙoƙari akan a kama shi abu ya gagara, ya kamata a haƙura haka, domin idan aka ci gaba da matsawa za a iya asarar rayukan dakaru da dukiyarmu." Ko da haka sai Zubaina ta dubi waziri a fusace ta ce, "Akwai abin da nake son na karɓa a hannunsa wanda ya fi rayukan dakarunmu da dukkanin dukiyarmu daraja da amfani. Tuni na yi bincike a cikin halarar tsafina, na gano cewa wannan bakon jarumi yana tare da wani mashi wanda ake yi wa laƙabi da mashin Galilul Haras. Duk wanda yake tare da wannan mashi zai iya yaƙar duniya gaba ɗayanta, domin Komai yawan mayaƙa zai iya hallaka su shi kaɗai. Ko da wannan batu, sai gaba ɗayan mutanen da ke fadar suka cika da tsananin al'ajabi. Waziri ya ce, "Yanzu ta ya za mu iya zuwa mu kamo wannan baƙon jarumi alhalin ba mu san inda yake ba, kuma idan har yana tare da mashin, ai ba za mu iya kama shi ba?" Ko da wannan batu, sai jikin Sarauniya Zubaina ya yi sanyi, ta rasa abin da za ta ce. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai suka ji an ce, "Ni zan iya taimakawa a ga inda wannan baƙon jarumi yake har a kamo shi." Cikin kaɗuwa kowa ya waiga baya, aka dubi bakin ƙofar shigowa fadar. Sai aka yi arba da jaruma Ziya'ul Haq a tsaye. Cikin mamaki Sarauniya Zubaina ta dubi Ziya'ul Haq ta ce, "Ke kuwa wace ce, kuma daga ina kika fito?" Da jin wannan tambaya sai Ziya'ul Haq ta risina ta kwashe gaisuwa, sannan ta ɗago kai ta ce, "Ni sunana Badi'atul Laumara, kuma na fito ne daga can nahiyar ƙasashen da ke gabashin taku. Na baro gida ne saboda farautar babban abokin gabata, jarumin Shaddadu, wanda a halin yanzu yana nan a cikin birnin nan naki, ya ɓuya bisa taimakon ɗaya daga cikin mutanen garin nan. Ina son mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke domin mu samu nasarar kama wannan azzalumin jarumi, mu yi masa kisan gilla, saboda ina da labarin irin ɓarnar da ya miki a cikin wannan birni naki, sannan ya karya miki doka." Sada Ziya'ul Haq ta zo nan a zancenta, sai Sarauniya Zubaina ta bushe da dariya. Al'amarin da ya bai kowa mamaki kenan a fadar, har da ita kanta Ziya'ul Haq. Ta ce, "Haba yake Ziya'ul Haq, ya ga Sarki Lafaru na birnin Kufa a da. Saboda me za ki ɓoye mini kanki? Alhalin na san ko ke wace ce, kuma na san abin da ya baro ki daga gida. Ni da ke za ni ce ta tarar da mu je mu. Na sani cewa ke baki da wani buri wanda ya fi ki kashe jarumi Shaddadu, sannan ki je ki kamo mahaifiyarsa a raye, ki aika ta wajen mahaifinki ku yi mata kisan wulakanci. Ni kuma ba ni da burin da ya fi na mallaki mashin Galilul Haras da ke hannun Shaddadu. Saboda haka na amince mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kowannenmu ya cika burinsa. Idan kin amince yanzu, sai ki bi ni zuwa cikin turakata domin mu zauna mu tattauna, ke ma ki ci abinci ki huta." Yanda Sarauniya Zubaina ta zo nan a zancenta, sai Ziya'ul Haq ta yi murmushi ta ce, "Na amince." Nan take Sarauniya Zubaina ta ja Ziya'ul Haq zuwa cikin gidan sarautar, suka wuce har zuwa cikin turakarta suka zauna. Zaman suke da wuya, kuyangi suka kawo abinci da abin sha na alfarma, suka kama ci da sha, suna hira cikin nishaɗi da annishuwa, tamkar sun kasance ‘yan uwa ko kuma aminan juna. Bayan sun ci sun sha, sai aka kawo musu giya. Ko da Zubaina ta zuba giyar a cikin kofuna guda biyu ta miƙa wa Ziya'ul Haq domin ta sha, sai ta ƙi karɓa, ta dube ta ta ce, "Ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa ni a daji aka haife ni kuma a cikinsa na girma, don haka ban saba shan giya ba. Amma kuma babu abin da iyayena ba su koya mini ba dangane da irin rayuwar da ake yi a cikin birni." Ko da ji wannan batu, sai Sarauniya Zubaina ta bushe da dariya, sannan ta ce, "Na yadda da wannan labari naki, amma na tausaya miki kuma na tausaya wa iyayenki da suka yi rayuwar dole a daji saboda tsoron sharrin mahaifiyar Shaddadu. Lallai idan har kina son iyayenki su sami zaman lafiya da kwanciyar hankali, dole ne ki iya ƙoƙarinki ki tabbatar da cewa kin sami nasarar kashe jarumi Shaddadu. Wai shin ma ke ba kya so ne ki ga mahaifinki Sarki Lafaru ya koma birninsa na Kufa ya karɓi ragarsa ta mulki? Hakika a duniya babu mutumin da ya fi zama abin tausayi sama da wanda ya rasa dukiya ko mulki, domin ya ɗanɗana daɗi mara misaltuwa kuma daɗin ya zo ya salwanta. A cikin wane irin yanayi kike tsammanin zai tsinci kansa?" Ziya'ul Haq ta dubi Sarauniya Zubaina ta ce, "Ina mai tabbatar miki da cewa ta kowane hali sai na ga na tabbatar da na sami nasara akan Shaddadu da mahaifiyarsa. Yanzu ke ya kike ganin cewa za mu iya kamo Shaddadu mu hallaka shi?" Ko da ji wannan tambaya, sai Sarauniya Zubaina ta yi murmushi, sannan ta ce, "Bisa binciken da na yi a cikin halar tsafi na, na gano cewa ba wani bane ya taimaki jarumin Shaddadu ba a cikin wannan gari nawa ya ɓoye shi sa'ad da nake matuƙar neman sa, face wata baiwa kuma karuwa mai zaman kanta wacce ake kira Yaldisa. Akwai wani gidan sai da abinci nawa wanda Yaldisa ke kula da shi. A nan ne ta fara haɗuwa da jarumin Shaddadu. Tun a wannan gida ne na shirya masa taggun da za a kashe shi, a ɗauko mini mashinsa na Galilul Haras a kawo mini, amma sai ya tsallake wannan tarko nawa bisa ƙarfin dantsansa da kuma taimakon Yaldisa, inda ta ɗauke shi ta kai shi can gidanta ta ɓoye shi a cikin wani ɗaki da ke ƙarƙashin ƙasa. Ni da kaina tare da dakaruna mun shiga har cikin gidan Yaldisa, mun duba ko'ina, ba mu ga jarumi Shaddadu ba. Duk ban gano wannan al'amari ba sai a yau da na tsananta bincike. A cikin madubin tsafi na, tabbas ko shakka ba na yi, a yanzu haka ma Duk inda jarumi Shaddadu yake, yana tare da Yaldisa. Abin da ya ɗaure mini kai shine na yi iya bincike na, na kasa gano a inda suke a yanzu. To amma ai idan sun san wata, ai ba su san wata ba. Tun da jarumi Shaddadu ya yi mana wuyar gani da kamawa, ai ita Yaldisa ba za ta yi mana wuya ba. Kamata yi mu kamo Yaldisa, mu zo mu tsare ta a nan fada, kuma mu sa a yi cigiyar cewa idan jarumi Shaddadu bai kawo kansa fada ba, a cikin sa'a 14 za a kashe ta ta hanyar ratayewa. Na tabbatar da cewa ba zai iya zuba idanu yana gani a kashe ta ba saboda halaccin da ta yi masa a zuwansa wannan gari nawa. Lallai zai yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya ceci rayuwarta, duk da cewa ba son ta yake ba. Asali ma shi bai san menene so ba, kuma bai taɓa son wata ƴa mace ba ko ya sha'awarta. Kin ga da zarar jarumi Shaddadu ya zo fada, in yana tare da mashin Galilul Haras, za mu sa shi ya miƙo shi gare mu, mu kashe Yaldisa. Idan kuma baya tare da mashin, sai mu haɗa ƙarfinmu ni da ke mu yaƙe shi. Tabbas in muka haɗa jarumtakar mu ni da ke, sai mun rinjayi tasa mun hallaka shi. Lokacin da Ziya'ul Haq ta ji wannan jawabi na sarauniya Zubaina, sai ta ajiye zuciya, sannan ta ce, "To ke menene ribarki idan muka kashe Shaddadu baki sami mashin Galilul Haras ba?" Kurji wannan tambaya sai sarauniya Zubaina ta kama i'ina, ta rasa me za ta ce, amma sai ta wayance ta ce, "Ai kashe Shaddadu abu ne mai muhimmanci a gare ni, ko don saboda ƙwararan dalilai guda biyu. Dalili na farko shine Shaddadu ya shigo har birni na, ya karya mini doka, kuma ya nakasta mini dakaruna da yawa, ya karya mini ƙofar gari. Dalili na biyu kuma shine ko da baya tare da mashin Galilul Haras, ai mashin yana nan a cikin birnin nan nawa. Tunda a bincike na na gani cewa mashin ya fada cikin wannan korama wacce kuka fada cikinta ke da shi sa'ad da mashin Galilul Haras ya haɗu da takwabinki. Ina mai tabbatar miki da cewa ke ma yanzu gaba ɗayan sihirin tsafinki ya daina tasiri kamar yadda na jarumi Shaddadu ya daina. Amma fa ki sani cewa da zarar mashin Galilul Haras ya dawo hannunsa, shikenan tsafinsa ya dawo. Don haka dole ne mu yi iya ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa mashin bai dawo hannunsa ba, ya zamana cewa hannunmu ya riga nasa kaiwa ga mashin." Lokacin da sarauniya Zubaina ta zo nan a zancenta, sai hankalin Ziya'ul Haq ya dugunzuma ainin, ta fara tunanin cewa haɗa kan da take ƙoƙarin yi da sarauniya Zubaina ba shi da wani amfani, domin idan Zubaina ta mallaki mashin Galilul Haras, tamkar ta mallaki komai da kowa ne na duniya. Don haka mahaifinta ma da ƙasarsu ta birnin Kufa za su dawo ƙarƙashin sarauniya Zubaina. Nan take wani tunani ya faɗo wa Ziya'ul Haq, ta ce a cikin ranta, "Washin menene ya hana mahaifiyar Shaddadu ƙoƙarin mulkar duniya a lokacin da ta mallaki mashin Galilul Haras? Maimakon haka sai ta sallama mashin ga Shaddadu saboda kawai ya zo ya neme ni ya hallaka ni kuma ya hallaka mahaifina." Tana cikin wannan tunani ne sarauniya Zubaina ta katse mata tunanin, ta dafa kafaɗarta ta ce, "Yanzu zan sa a kai ki masauki domin ki kwanta ki huta, sai gobe za mu fito ni da ke mu aiwatar da wannan gagarumin aiki don cika burinmu." Ko daga mafaɗa hakan sai Zubaina ta kirawo wata kuyangarta ta haɗa ta da Ziya'ul Haq, aka tafi da ita zuwa masaukinta. Babban kuskuren da Ziya'ul Haq ta yi shine da ta manta da batun abokin tafiyarta aljani Maruful Dawas. Kamata yi ta koma can daji inda suka rabu ta sanar da shi abin da ya faru tsakaninta da sarauniya Zubaina, amma sai ta manta da hakan gaba ɗaya. Al'amarin Yaldisa kuwa, ashe lokacin da Ziya'ul Haq ta shigo fadar sarauniya Zubaina, ita ma tana nan a cikin fadar, amma ta ɓatar da kamanninta, babu wanda ya isa ya shaida ta. Bayan ta gama gani da sauraron duk abin da ya faru tsakanin Ziya'ul Haq da sarauniya Zubaina, sai ta sulale ta bar fadar, ta kunna kai zuwa cikin daji. Idan ta yi ‘yar doguwar tafiya sai ta sami bayan dutse ko bayan bishiya ta laɓe har zuwa tsawon lokaci domin ta tabbatar da cewa babu wani ɗan leƙen asiri da ya biyo sawunta. Haka dai ta samu ta isa har cikin wannan kogo wanda ta bar jarumi Shaddadu a kwance yana jinyan raunin da ke kansa. Da shigarta cikin kogon sai ta ga wayan babu Shaddadu, babu alamarsa a cikin kogon. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinta kenan, ta firgita kuma ta ɗimoce. A razane ta juya ta fito daga cikin kogon dutsen, ta wangame baki da nufin ta ƙwala masa kira, kawai sai ta gan shi tsullum ya duro a gabanta daga kan wata bishiya. Cikin tsananin farin ciki ta rungume shi, kuwa sai ya kankame ta a jikinsa yana mamakin kansa, domin wannan ne karo na farko da ya ji ya aminta ya haɗa jikinsa da na ‘ya mace.
Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsa kenan, ya janye jikinsa daga cikin nata, ya sunkui da kansa kas yana tunani. Ita kanta Yaldisa ta yi tsananin mamakin yadda ta ga har ya tsaya ta rungume shi, alhalin ya tsani ya ga mace ta kusance shi. Cikin sanyin jiki Yaldisa ta dubi Shaddadu ta ce, "Menene dalilin da ya sa ka fito daga cikin kogon dutsen nan da na ɓoye ka, alhalin ka san cewa rayuwarka a cikin mummunan haɗari take, tunda makiya suna farautar ka kamar yadda mai yunwa yake farautar abinci?" Ko da ji wannan tambaya, sai jarumi Shaddadu ya yi ajiyar zuciya cikin alamun karayar zuciya, sannan ya ce, "Ai dole ne na fito daga cikin wannan kogo saboda hankalina ya yi mummunan tashi bisa rashin ganin mashina. Ki sani cewa babu inda ban duba ba a cikin ƙoraman nan, amma ban gan shi ba. A lokacin da nake neman mashin nema, na ga wannan mugun aljani abokin tafiyar Ziya'ul Haq na ɓuya. Shi ma babu irin neman da bai yi ba a cikin wannan ƙorama don ya ɗauko mashina. Tabbas inda ya gani da tuni ya hallaka ni, tunda ni yanzu ba ni da sauran ƙarfin sihirin da zan iya yaƙarsa. Yi sani cewa ni yanzu ina cikin tsaka mai wuya, tunda gashi maƙiyana suna farautar rayuwata, ni kuma ina farautar mashina, kamar yadda Najib ke farautar neman ƙarasa wannan littafi mai suna Mazan Jiya. Kin ga kenan hankalina ya rabu gida biyu, dole ne na yi iya ƙoƙarina na zaɓi abin da ya kamata na fara durfafa tsakanin maƙiyana ko kuma neman mashina." Sada Elisa ta ji wannan batu, sai ta ma hankalinta ya dugunzuma ainihin, ta rasa abin da ke mata daɗi. Nan take ta dubi Shaddadu cikin yanayin matuƙar damuwa ta ce, "Ya kai ma abocin kyawu da kwarjini, kai sani cewa muddin ina numfashi a doron ƙasa babu abin da zan bari ya taɓa lafiyarka. A halin yanzu sarauniyarmu da abokiyar gabarka Ziya'ul Haq sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su yaƙe ka su hallaka ka, kuma ga dukkan alamu gobe da safe suke so su fito farautar ka. Ni kaina yanzu rayuwata a cikin haɗari take, domin na san cewa tuni sarauniya ta yi bincike ta gano cewa ni ne nake ɓoye ka." Ko da ji wannan batu, sai mamaki ya kama jarumi Shaddadu, ya yi shiru yana tunani. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Elisa ya ce, "Washin menene dalilin da yasa kika siyar da rayuwarki domin ceton tawa?" Ko da jin wannan tambaya, sai Elisa ta sunkui da kanta kas ta yi shiru ta kasa bashi amsa. Daga can kuma sai ta ɗago kai ta dube shi a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, "Ya kai jarumi abin kwatance, kai sani cewa ban taɓa jin nayi nadamar karuwancin da nake yi ba sai bayan haɗuwata da kai. Na yi hulɗa da mazaje da yawa, amma ban taɓa haɗuwa da namijin da na ji ba na son rabuwa da shi ba face kai. Duk da cewa wani abu bai taɓa shiga tsakanina da kai ba, kuma na girme ka da shekaru aƙalla kusan 10. Tun da na haɗu da kai na ji na tsani wannan muguwar sana'a tawa ta karuwanci, kuma na gane cewa bautar da nake wa sarauniya Zubaina ba ta da wani amfani, tunda ta kasance azzaluma, kuma duk dukiyar da nake tara mata bata taɓa bani ladan dirhami ɗaya ba. Ni nake riƙe da kaina ta hanyar siyar da jikina a wajen maza. Hatta wannan gida nawa da na kai ka kwana, haya nake a cikinsa. Iyayena sun mutu tun ban fi shekara 7 ba a duniya, kuma sun kasance bayan mahaifin sarauniya Zubaina. Tsananin wahalar aikin bauta ne ya zamo sanadin ajalinsu. Bayan sun mutu ne sarauniya Zubaina ta ci gaba da riƙe ni a matsayin baiwata, amma saboda ganin ina da kyau tun a sannan ta aje ni a wannan gidan abinci, aka koya mini yadda ake dafa abinci da siyar da shi. Ba zan taɓa mantawa ba, sa'ad da na cika shekara 12 ne, lokacin da dukkan surar jikina ta ƴa mace ta bayyana, wasu dakarun sarauniya Zubaina su biyu suka yi mini fyaɗe a wannan gidan abinci. Ko kaɗan sarauniya bata hukunta waɗannan dakaru ba da suka yi mini fyaɗen, duk da cewa sai da na kwana 15 a kwance ina jinyar jikina. Baƙin cikin nuna halin ko in kula da sarauniya ta yi ne bisa abin da ya same ni ya zamo sanadin fara karuwanci na. Har yau har gobe idan na tuna da wannan al'amari sai na ji babu abin da na tsana a rayuwata sama da sarauniya Zubaina, domin ita ce ta salwantar da rayuwata. Lokacin da Yaldisa ta zo nan a zancenta, sai hawaye ya zubo mata, sannan ta ci gaba da magana tana mai cewa, "Ya kai ma abocin kyawu da kwarjini, kai sani cewa ni bana neman soyayyarka a gare ni, saboda in na ce ka so ni ban yi maka adalci ba, tunda ni ba tsararka ba ce a soyayya, kuma ni mace ce mara asali da mutunci, ban dace da ɗan sarauta ba kamar ka a yadda ka bani tarihin rayuwarka. Amma ina da buri guda ɗaya a rayuwata, wannan buri nawa kuwa shine na mutu akan tafarkin sonka kuma na ceci rayuwarka har izuwa lokacin da za ka sami nasara akan maƙiyanka kuma ka ga mashinka." Lokacin da Elisa ta zo nan a jawabinta, sai jarumi Shaddadu ya ji ya kamu da tsananin tausayinta har hawaye ya zubo masa.
Tsawon 'yan daƙiƙu suna kallon junansu, aka rasa wanda zai ce ƙala. Ita dai Yallisa sai farin ciki da mamaki suka kama ta a lokacin da ta ga hawaye na zuba daga cikin idanun Shaddadu. Abinda ta fara tambayar kanta shine, wai shin wannan hawaye na Shaddadu da ya zubo na tausayinta ne ko kuwa na kamuwa da son ta ne? Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.